خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan makaranta mai albarka ta College of Education da take cikin nan garin Bauchi, anguwan Dutsen Tanshi, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na Mi'atu Su'alin wa Jawabuhu fi Aqidati Tauhid na shehin malami a Sheikh Abdulaziz Muhammad Ash-Sha'alan, wanda yau shine zama na shida a cikin jerin zamammaki da muka ɗauko a cikin wannan littafin. A yau 14 ga watan Almuharram, hijira na shekara 1448, wanda ya daidai da 29 ga watan Jun, miladiya 2026. Kamar yadda ya gabata, yau ne zama na wato shida a cikin wannan littafi mai albarka. In ba a manta ba, a darasi da ya gabata malam wato ya tattauna mana akan abin da ya shafi at-tabarruk, wato neman albarka. Ya mana bayani akan neman albarkan ne ya kasu kashi biyu: akwai wanda shari'a ta zo da shi, akwai kuma wanda shari'a mene ta yi hani a kansa. Ina fata an gane. Malam ya cewa at-tabarrukul al-mashru' wanda shari'a ta yadda da shi, abubuwa ne ya kasu kashi biyu. Na farko akwai at-tabarruku bil ashiya'il madiyya al-mahsusa, wato yin neman tabarruki da abubuwa waɗanda ake iya gani, wanda ake iya taɓa su, ka tabarruki bima'i Zamzam. Mana cewa kamar neman tabarruki da ruwan Zamzam. Muka ce ruwan Zamzam ruwa ne wanda ya kasance mai albarka. Wanda ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Ina fata an gane. Sai nau'i na biyu, at-tabarruku bil a'mali salihah, neman albarka da ayyuka wato managarta, kas-salati wad du'a wa sadaqa. Kusan malam wato ya gama wannan bayanin, sannan ka mana at-tabarrukul al-mamnu' wanda wato shari'a ta yi hani akan shi, kamar neman albarka a gurin gumaka. Ina ba ta an gane. Hakanan kuma wato neman tabarruki a gurin wasu abubuwa na wahami wanda ba su da hakika, kamar neman tabarruki a gurin zatin salihan bayi. A kalli wani a ce ana ga wani mutumin kirki ne, za a nemi albarka a gurinsa, ko kuma wata bishiya, ko kuma wani dutse, sai ai ga wani dutse annabin Allah ya hau kan wannan dutsen, ko ga wata bishiya annabin Allah ya zauna a ƙarƙashin wannan bishiyan. To wannan nau'i ne na tabarruki wanda ya kasance mamnuwa. Ina fata an gane. To amma su an bid'a kusan aikin su ne tabarruki da ire-iren, musamman waɗanda suke riyawa mutanen kirki ne a gurinsu. Za ga wani sa'in malami ya mutu, amma an je abubuwan da ya bari ana tabarruki da su, misali randan gidansa, rijiyan gidansa, motan da ya bari ana zuwa ana shashafa ta da makamanci irin wa'annan. To nan asalin rashin fahimtar musulunci ne yake jawo ire-iren waɗannan abubuwan. To malam baya gama mana yani akan at-tabarruk, sai kuma ya kawo mana abin da suke da alaka mai ƙarfin gaske da at-tabarruk, shine mene? At-tawassul. Ina fata an gane. To shi kanshi wannan tawassuli yana cikin abubuwan da ake bugawa da yan bid'a ƙwarai da gaske. Da me ya kamata wato mutum ya yi tawassuli? Ina fata an gane. To insha Allah akan shi za mu tattauna. Tambaya ta wato 76: qala al-musannif hafizahullah, ma aqsamu tawassuli fi du'a? Malai ke cewa wato menene kakkasuwan tawassuli cikin addu'a? Da farko, ma huwa tawassul? Me ake nufi da tawassuli? Tambaya ne. Ma huwa tawassul? Me ake nufi da tawassul? Subhanallah, ya ji an shiru duka. Tambaya fa nake yi. Ma huwa tawassul? Me ake nufi da tawassul? Ko bi menene? Na'am.
Shine neman kusanci da wani kyakkyawan aiki.
Jayyid. At-tawassul huwa talabul wasila. Wato neman hanya, neman kusanci. Ina fata an gane. To wasu irin nau'ukan tawassuli ne ya halatta a nemi kusanci da shi wa Allah?
A lokacin da za ka yi addu'a, wato ka kama wani abu ka yi addu'a ka roki Allah da shi, shine talabul wasila, shine ma'ana at-tawassul. To da wani abu ne ya halatta in kama hanya, in kama shi in roki Allah da shi? Ina fata an gane. To shine nan malam zai tattauna mana akan shi. Malam ke cewa at-tawassul fi du'a qismani. Tawassuli, wato neman kusancin Allah cikin roƙonsa, sun kasu kashi biyu. Akwai na farko at-tawassulu al-mashru'u, nau'in tawassuli wanda shari'a ta zo da shi, wa huwa at-tawassulu alladhi dallat alayhi al-adillatu ash-shar'iyyah, wato shine nau'in tawassuli wanda dalilan shari'a suka yi nuni a kansa. Ina fata an gane. Nau'in tawassuli da shari'a ta yi nuni akan shine mene? Huwa al-mashru'. Jayyid. Annawu thani at-tawassul al-mamnu. Sai kuma nau'i na biyu, wato tawassuli wanda ya kasance an yi hani akan shi, wa huwa at-tawassul alladhi lam tadull alayhi al-adillatu ash-shari'atu aw nahat anhu, wato shine nau'in tawassulin da dalilan shari'a ba su nuni akan shi ba, ko kuma shari'a ma ta yi hani akan wannan nau'in tawassul. Ina ba ta an gane. Nan muna kawo karatu a gurbin saboda da malam ya kawo mana su filla filla, shi yasa wato ba za mu tsaya mu ta kawo annan anwa din mutum da malam ya kawo mana su a nan gurin. Tambaya ta 77: ma anwa'u tawassul al-mashru' fi du'a? To nau'ukan tawassuli da ya halatta mutum yayi ya nemi kusanci da su cikin addu'arsa, nau'uka kashi nawa ne? Mana ce at-tawassul al-mashru' fi du'a thalathatu anwa, yana da nau'uka guda uku. Neman kusancin Allah ayoyin da zaka roƙe shi, ka kama hannu, ka kama hanya da wani aiki managarci, wato sun kasu kashi uku shi wannan nau'i na tawassuli. Na farko at-tawassul bi asma'illahi wa sifatihi, neman kusancin Allah, neman Allah ya karɓa maka addu'a ta hanyar kama wato kafa da sunansa da kuma sifofinsa. Ina fata an gane. Wannan nau'i ne na tawassuli wanda shari'a ta zo da shi. Misali, ka zo kana neman arziki, sai ka ce ya razzaqu rzuqni, ya Allah kai ne mai azurtawa, azurta ni. Kaga da ka kama wato sifan Allah, sunansa, sifan shi ne ar-razzaqu, sunan shi ne ar-razzaqu, sannan sifan shi ne, sunan shi ne ar-razzaqu, sannan sifan shi ne wato ar-razzaqu, mai azurtawa. To kana neman arziki sai kai tawassuli, ka ce ya Allah kai ne mai azurtawa, kai ne sunanka ar-razzaqu, ya Allah ka azurta ni. Kaga wannan ka kama kafa mene? Da sunan Allah da sifansa. Ya rahmanu rahamni, Allah kai ne mai rahama, kamar rahama. Kaga ka kama mene? Ka kama sunan Allah da sifansa ta rahama, kana neman mene? Kana tawassuli da ita Allah ya maka rahama. Ina fata an gane. Shine ma nace at-tawassul bi asma'i wa sifati, ka an taqula ya rahmanu rahamni, ce ya Allah kai ne mai rahama, wato kamar rahama. To wannan nau'i ne na tawassuli wanda shari'a ta yadda da shi, ka kama wato hanyar Allah da wata addu'a. Ina fata an gane. Ai da wata sifa cikin sifofinsa ko mene ko sunansa. Ina fata an gane. Marhaban. Wannan shine injiniya. Okay, to marhaban, yana cikin nan. Barka da yaran ma, ya yau, ya aika? Alhamdulillah. Ina fata an gane. Da haka nau'i na farko shine at-tawassul bi asma'illahi wa sifati, wato neman kama kafan Allah gurin addu'a, neman kamun, wato neman isa gurin Allah da addu'a ta hanyar sunayensa da sifofinsa. An gane na farko? Da haka sunayen Allah da sifofinsa duka ya halatta ka riƙe su kai tawassuli da shi. An ji na farko? Annahu thani, na biyu, at-tawassul bil amali salih, kama kafa gurin addu'a da aiki managarci. Ka kaulin lahi ta'ala rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar. Kaman fana Allah da ke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, mu'minai suna wannan addu'a suna cewa innana, lallai mu, amanna, mun yi imani. To kaga ai wannan aiki na ƙwarai ne da muka yi ko? Fa bi sababi imanina faghfir lana dhunubana. Don wannan imanin da muka yi, to muna kamun kafa da wannan aiki managarci na iman da muka yi, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, sannan ka kare mu daga azaban wuta. Kaga wannan an kama kafa gurin roƙon Allah mene? Da aiki managarci. To ya halatta lokacin da kake cikin matsala sai ka tuna wani aiki kai mai kyan gaske wanda ka yi shi dan Allah, ba shirka ba riya. Misali, ya Allah, dan wato kaza da na siyo wa mahaifiyata, Ya Allah, ka sa in samu kaza. Ya Allah, dan kaza da ni, ya Allah, ka sa in samu kaza. Ina fata an gane. To irin wannan nau'in tawassuli na aiki na managarci shi ma ya halatta, shari'a ta zo da shi. Ka kama kafa da addu'a, wato da aiki da ke managarci. Akwai dalilin, suna kawo hadisin da ke cikin Bukhari, hadisin mutane uku, shi ma wannan na cikin misalansa. Mutane uku wato da suka shiga cikin kogo, bayan sun shiga cikin wannan kogon sai ya zamanto suna shiga, wato iska ne ya kora su, iska ne ya kora su cikin kogon, hadiri haka, ya suka shiga cikin kogo da gudu. Bayan sun shiga cikin wannan kogon, kawai sai katon dutse iska ta turo shi sai rufe bakin kogon, ta yin da su ba za su iya kawar da wannan dutsen su fita a cikin kogon ba. Sai suka ce yanzu to kowa ya duba wani aiki ne ya yi mai kyau ya roƙi Allah da shi, a yi tawassuli da shi. Na farko sai ya yi tawassuli da bin mahaifiya. Ya ce, ya Allah, na kasance ina da mahaifiyata, ba na gabatar da ‘ya'yana ko matana gurin ba su abinci wa'annan mahaifa biyun. Idan na fita na je neman abinci, to abin da na samu sai na kai wa iyayena sun ci sun rage, sauran nake kai wa iyalaina. Ya ce har wata rana na fita neman abinci, na makara da dawo a makare. Bayan na dawo da shi, na tarar da mahaifana biyun nan sun yi bacci, ga kuma iyalaina da ƙananan mata da wato ƙananan yara suna ta kuka, suna kukan yunwa. Ya ce amma na hana su wannan abincin har sai da iyayena biyun nan suka farka suka ci, na kai musu sauran. Ya ce, ya Allah, idan na yaka dan neman yardanka ne, ka buɗe mana wannan dutsen mu samu mu fita. A wannan lokacin yana wannan addu'an sai dutsen ya ɗan karkace, suka ɗan fara hango wato haske ta waje, amma dai ba za a iya fita ba. To kun ga wannan ya tawassuli da mene? Da biyayya wa iyaye. Ke yasa biyayya wa iyaye, kyautata musu abu ne mai girman gaske. Idan kana so ka zauna a duniyan nan lafiya, to ka kyautata wa iyayenka. Ina ba ta an gane. Kar a same ka da saba ma iyaye ko cin mutuncinsu. Yawwa, yau mun kware gurin rashin kula da iyayenmu ƙwarai da gaske. Wani inda ke kula da budurwansa baya kula da mahaifiyansa. Kullum har asusu yake buga buga ya Ramadan basket, amma mahaifiyansa bai damu ya siya mata siga ko ɗan mudu ɗaya ba. A ba kai adalci wa kanka ba. Idan kai Ramadan basket ya kai guda biyu, ɗaya na mama, ɗaya kuma na wancan. Ina ba ta an gane. Eh mana, shine kayi adalci, kayi daidai, kayi abin da shari'a za ta yi ba. Akwai wanda matansu sun fi iyayensu. Matansa duk abin da ta ga dama wato za ta ce kawo mata, kuma zai kai mata, amma mahaifiyarsa babu. Kaga wannan mutum ai yayi asaran duniya. Yawa, manzo Allah ce ba abin da zaka yi wa iyayenka biyu ka saka musu. Abu ɗaya zaka yi ka iya saka musu shine ka tarar da su suna bayi, an sa musu ankwa a wuya da hannu da ƙafa, suna bayi suna bauta, sai ka cire kuɗi mai yawa ka sai su zama ‘ya'ya. Ma ce to nan ne za a ce ka ɗan yi wani abu wa iyayenka. Ibn Umar ya ga wani yana tsawafi da mahaifiyarsa a bayansa, sai wani yake cewa ka ga abin da yake, lallai wannan ya yi ƙoƙari. Sai Ibn Umar yake cewa wallahi abin da wannan ɗin ne yake kake ga ya kyautata yana ɗawafi da mahaifiyarsa a baya, bai kai nishi ɗaya da ta yi a lokacin da za ta haife shi ba. Da haka dai mu ji tsoron Allah, mu kyautata ma iyayenmu. Ina fata an gane. Ba laifi ba ne ka kyautata wa matanka, amma kar ka manta da mene? Mahaifiyanka. Ba laifi ba ne ka kyautata wa wanda kake neman aure, amma na mahaifiyanka ita ce yafi wato ƙarfi. Ina fata an gane. Da haka na farko sai tawassuli da mene? Da biyayya wa mahaifiya. Na biyu sai tawassuli da wato nisantan alfasha, wato zina. Ya ce, ya Allah, na kasance ina da ‘yar baffa wanda ita tafi soyuwa a gare ni, duk duniya ba wanda nake so irinta. Ya ce na neme ta aure taƙi, na neme ta da alfasha duka taƙi. Ya ce har wata rana bayan ta yi aure, da ta yi aure sai ya zamanto ta shiga wani halin kaka na kayi, yaranta suna kukan yunwa. Ya ce ta taho gurina tana neman in taimaka mata. A lokacin sai ya ce to zai taimaka mata, amma da sharaɗi sai ya yi lalata da ita. Har ya gaya mata wannan, ta juya ta tafi ta bashi.
Damuwa ya ƙara damunta, ta ƙara dawowa, ta ce ya taimaka mata, ya ƙara gaya mata wannan sharaɗin. Bayan ta amince akan wato zai yi lalata da ita, ya taimaka mata, bayan sun keɓanta, sai ta ce masa, amma ka ji tsoron Allah, ka sani Allah yana ganin ka. A lokacin take ji imani ya shiga ransa, sai ya fasa wannan alfashan, sai ya ɗauki wannan kuɗin da take nema sai ya bata. Sai ce, ya Allah, idan na yi haka ne wato dan neman yaddanka, ka sa wannan dutsen wato ya buɗe mana mu fita. A lokacin dutse sai ya ɗan karkace, wato saura kirsu mutum ya iya fitowa, amma dai ba za a iya fitowa direct ba. Ina ba ta an gane. Kun ga ya tawassuli da gudun mene? Alfasha, zina. To amma yau zina ita ma ta koma ruwan dare a gurin matasa, ya koma wai wayewa. Allah yana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kada ku kusanci zina, domin zina ita mene? Alfasha ne, abin kyama ne. Za ka duk wata hanya da mutum zai kai shi zuwa ga zina ka nisance ta. Nazratun fa ibtisamatun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Farko gani, shine suka ce nazratun. Hanya ta farko ta zuwa zina shine gani. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ka ce wa mu'minai maza su kame ganinsu, domin in dai mutum zai ringa sake ganinsa, to fa zai fada cikin alfasha. Wa yahfazu furujahum, Allah ya ce sannan ka ce su kare al'auran su, kar su yi zina. Gaba kadan sai Allah ya ce wa qul lil mu'minati, ka gaya wa mata su ma yaghdudna min absarihinna, su kame ganin su. Yau ba wata za ga da niqabi a idanta amma tana leke leke, kaga ba amfanin sa niqabi kenan. Allah ce wala yubdina zinatahunna, a ga wa mata kada su yadda su nuna adansu, illa ma zahara minha, sai wanda ya bayyana. To wanne ne ya bayyana? Shine malamai suka ringa tafka saɓani. Eh, illa ma zahara minha. Wasu suka ce yanzu idan ta sa hijabinta, ta sa niqabinta, ta fito da ido ɗaya, to shine illa ma zahara minha. Ido ɗaya da za ta cire na gani, suka ce shine wanda ba yin da ta iya da shi. Wasu suka ce illa ma zahara minha shine wajen kayan. An zai in ta sa hijabi da niqabi ta rufe jikinta, bayan da za ta yi ta ƙara rufe jikinta, suna illa ma zahara. Wasu suka ce a alwajhu wal kaffain. Wasu suna ga wanda suke ga ba wajibi ba ne mace ta sa niqabi kenan, suka ce illa ma zahara minha shine fuska da tafuka guda biyu. Sai Allah ya ƙara cewa wala yubdina zinatu na karfa su nuna adansu. To yau mata haka suke, wanda manzo Allah sallallahu alaihi cewa idan mace za ta fita waje ta sa turare, fa hiya zaniya, matsayinta kamar mazinaciya ce. Ki sa turare ki fita. To amma ku duba yan mata abin da suke yi a cikin gari, kaga yadda suke yi yanzu a cikin nan garin Bauchi. Kusan da garinmu alhamdulillah, har wasu yan garin sukan ce kai, Baucin nan duk matan aure ne. Su a garin su sun saba mata aure ne kawai suke sa hijabi. Sai Bauchi kamar duk matan aure ne. A mu a Bauchi yan matan da duk suna sawa. Amma fa yanzu gele, shedanancin gele ya fara dawa cikin al'ummar mu na Bauchi. Kawo dole ne mun tashi mun tsaya masu wa'azi. Yawwa, mu dage da wa'azi sosai. Dan masallaci angon nan da asuba ka tashi ka kunna sifika ka faɗakar da iyaye da kannai da yayu. Ina fata an gane. A social media ma haka duka mu cika duniya da wa'azi. Da wancan lokacin shi da makarantarwa ne yasa aka kuma sa hijabi. Allah ce wala yubdina zinatuhunna, kada fa su nuna adansu. Amma kaga yarinya yanzu ta caba ado tana rawa a TikTok, ka rasa ina ubanta yake, ina uwarta take, ina yayinta suke. Ba wara gwara ku karya ta ta zauna a gida ba? Wala gwara ku karya ta ta zauna a gida. A karya ta ta zauna a gida ta yi jinyan wata 6, in ta warke ta kara kuma kara karya kafa ɗaya, su ta mata haka har ta shiryu. Mana ai man ramin kun mun haka ce wal garu biyadi, ko ba haka ba? Su yaye suna da dama su abin nan. Amma wallahi wani sa abin sai ya daure muka sai ce ni yan mata da suke rawa a social media nan ba su da iyaye ne, ba su da iyayu ne, ba su da family ne. Allah ya ce wala yubdina zinatuhunna, sai Allah ya ce illa li bu'ulatihinna, sai ga mazajensu. Idan ba mazajensu, Allah ce illa li bu'ulatihinna, sai ce au aba'ihinna. In dai wani ado na mace ya bayyana ba wa mijinta ba, ba wa mahaifinta ba, misali ta ɗanyi kwalliya a gidansu, to ya halatta mahaifinta in ya ga adanta ba Ba haramun ba ne. Ce illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma maza iyayen wato mazajen su. Misali, dan ai asali ba aure tsakanin su, mahaifin miji da mata ba aure a da ya sa ce ko kuma wato mazajen iyayen mazajen su, aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna, ko kuma ƴaƴansu. Mace dan ta yi ado a gida ƴaƴanta sun gani ba laifi ba ne. Aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma ƴaƴan wato mazajensu. Misali, mazajensu suna da wasu ƴaƴa wanda ba nasu ba, to dan sun garan su wannan shi ma ba laifi ba ne, su ma ba aure tsakanin su. Aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna, ko kuma ƴan uwansu wa ko kani, aw bani ikhwanihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu, ɗan yaya, ɗan abin nan, aw bani akhwatihinna, ko kuma ƴaƴan ƴan uwansu mata, aw nisa'ihinna, ko kuma ƴan uwansu mata dan sun ga adansu, aw ma malakat aymanuhunna, ko kuma waɗanda suka mulka hannunsu, wato bayinsu, aw tabi'ina ghairi ila irbati min ar-rijali aw at-tifli alladhina lam yadhharu ala awrati an-nisa ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. Wa'annan Allah ya lisan su, ya ce duka su ne za su iya ganin adanki, ya ce ko ‘yan uwansu mata, ko kuma waɗanda su haka suke, akwai ghairu ilil irba, suna cikin mazaje amma su kwata-kwata babu sha'awan yin aure a tattare da su, haka sai kamar maza mata haka yake. Ina ba ta ana samun irin su ɗaiɗaiku, ina ba ta gane shine wannan tsinan nan masussuka. Allah ya ci gaba da kwashe masa albarka, dan ba albarkan sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kwashe ta, kwashe shi ya ce. Ya ce wai akwai wani ɗan daudu na zuwa gidan annabi yana taɗin baza, kuma wallahi tallahi ba haka ba ne, ƙarya ne. To ire-iren wa'annan ghairu ilil irbatin wanda ana lissafa shi ana ga yana cikin irinsu, shine wata rana ya shiga gidan annabin Allah, sai yake cewa wato Abdullah yake ce masa alayka bibnati Ghailan, idan Allah ya buɗe muku Ta'if, wato ka je ka samu ka auri yar gidan Ghailan. Wannan maganan da ya faɗan wai shine yana taɗin matsa gidan annabi, wani ɗan Daudu. To wannan ƙarya ne. Ghairu ilil irba ana samun su ana samun su a yanzu, wanda shi haka Allah ya halicce shi. Akwai ɗan Daudu wanda shi da kansa ke mai da shi, wannan kan tsinanne ne, la'ananne ne. In akwai shari'a musulunci za a masa bulala a kai shi prison ya yi shekara kamar 30. Allah jikan Malam Bello duk da bai mutu ba. Lokacin da aka kama wasu matsayata yan daudu, aka zo ana dan musu shashafa musu bulala, ce ai ba haka ya kamata musu ba, ce da siminti buhu guda, mota guda ya kamata a kawo a ce su sauƙi. Sai sun sauke wannan kowa zai ware a cikin su. Da haka dai wato ita zina ba a kusantanta. Nazaratun fabtisamatun, sai murmushi, fa kalamun, sai magana, fa maw'idun, sai alkawari, a ina za mu haɗu, fa liqa'u, sai haɗuwa. Ya ce an-nadhru sahamun min sihami iblis, gani mashi ne daga cikin masin shedan. Ita zina ba a ce kar a yi ba, cewa aka yi wala taqrab, kar ku kusanta. Amma kamar yadda na faɗa, abin asha matasa da yawa yasa an kaga kaninka ya dan fara zuwa gidan fati fati, gidan rawan nan, to fa ku yi hankali da shi. Wallahi yanzu kuma matasa yayin zuwa ake yi, akwai wani dan guntun wando yanzu da suke yi, me ya suna shi? BOC ko? Yawwa. To daga yaro kaga ya fara sa irin wannan wanda ya fara zuwa gidan rawa, gidan fati, to wallahi tallahi ku yi hankali da shi. Ina fata an gane, ya kama hanyar tafiya, an ba ku yi wasa ba ku rasa shi. Allah ya rufa asiri. Kaga ɗan ƙaramin yaro shekara 13, 14, amma ya zama tacaccen mazinaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kare mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana wato zuri'an mu. Da haka annabin ai wancan na biyu sai mene? Sai tawassuli da nisantan zina. Sai na ukun su sai kuma ya tawassuli da mene? Da mai da haƙƙi. Yace ya Allah, akwai wani wanda ya mun aikin alkhairi, da ya mun wannan aikin alkhairi, aikin kodugo, afwan. Kun sa a shari'ar musulunci manzo Allah yake cewa ka ba wanda ya maka kodugo tun kafin ka biya shi hakkinsa, tun kafin zufan shi ta bushe. Ba daidai ba ne mutum ka kira shi aiki ya gama maka noke masa kuɗinsa. Wannan hanya ce ta tafiya jahannama. To shi wannan bawan Allah ya ce wani ya zo yi masa aikin kodugo, ya ce ya Allah, na kira wani ya mun aikin kodugo, Da ya gama abin da muka yi ittifaki da shi na ɗauka na bashi, sai ya fushi ya ce ai abin da muka yi da shi ya fi haka. Nai nai da shi ya karɓa, ya ki karɓa, ƙarshe zuciya ya tafi ya bar min. Ya ce ya bar min. Ai zuciya ya tafi abin nan. Ai irin haka yana faruwa. Yawa kaga mutum ya yi wani aiki ya hana iya biya shi hakkinsa, abin da suka ittifaki a kai, ƙarshe ya ce na barka da Allah. Wani fan an ce masa irin haka cewa yake to sai me, ai dama da shi ka same ni. Wani an ce masa na wai ai dama da ni ka same. Yawa an yi tafi dubu. Eh, amma akwai ranar kin dillanci. Akwai ranar kin dillanci, shine muflis. In mutum ya je lahira, inda yan salloli da azumi za a ƙwace su, in babu kuma sharrukan su za a lafto masa a kora shi wuta. Allah ya kare mu. A wannan lokacin da wannan ya bashi kuɗin wannan mai aikin ya ki karɓa, to wannan ɗan kuɗin sai dabba da ita. Eh, sai akuya, ana ta kiwon akuya, ana ta kiwon akuya, tana ta aihuwa, tana har ta haifiya, har ta kusan zama da garki. Wata rana ana cikin zaune sai ya nemi wannan bawan Allah. Ce ka tuna ni? Ya ce eh. Ya ce ni ne kamar aiki ranar kaza ka ki karɓi kuɗi. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to mu je. Sai ya tura masa wannan garke akuya, ya ce wannan duka naka ne. Ya ce kar ka mun izgili mana, ya za a ce wannan kuɗi ne ya siya mun abin nan? Ce ai ga abin da ya faru. Ya ce ya Allah, idan na yi haka dan wato neman yardanka ne, ka buɗa mana mu fita. A lokacin take sai wannan kogon ya buɗe, ya suka fito a cikin wannan kogon. Kaga wannan sun yi tawassuli da mene? Da ayyuka managarta. Da haka wannan ya halatta at-tawassulu bil amali salih. Ka yi wani aiki, ka shiga halin kaka na kayi, kana so ka roki Allah, to akwai wani aiki da kai mai kyan gaske, sai ka roki Allah da shi. Wannan daidai ne, ina fata an gane. Sai at-tawassulu bi talabi du'a'i min ar-rajul salih al-hayy al-hadir. An ji wannan shine nau'i na uku, neman kamun kafa da addu'an bawa min ar-rajul, muji daga addu'an mutum as-salihi managarci, alhayy rayayye, alhadiri wanda ga ka gashi. Ina ba ta an gane. Ar-rajul salih, kaga ba kowa zaka je ka nemi tawassuli da abin nan din shi ba. Yawa wani kar ka je ma ya lalata maka abin da kake nema. Yawa mutum ne kana masa kallon mutumin kirki, kuma mutumin kirki yana da alamu. Afanaj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Wata rana Allah ya ji kan kadi ya kama barawo da asuba. Da aka kama shi sai aka zo da shi, sai ce daga ina ka zo? Ya ce ai daga can ɗorawa nake. Ya ce me ya kawo ka nan guda? Ya ce sallah. Ya ce ƙarya kake mujrimi. Ai ana kallon idan ka yoraful mujrim wala bisa. Sai ana ganin idan ka an ga mujrimi. Na ka satan ka zo yi ba sallah nan ga za mu maka bula. Allah ya ji kan rai. Da haka mutanen banza suna da alamu, kamar yadda mutanen kirki suna da alamu, ko ba haka ba ne? Kaga mutum na bin sunna, kula da qiyamul laili, kula da sallah akan lokaci a cikin jami'i, kula da sunna, riko da sunna, Allah Allah yake ji an ce annabi ya ce ayi zai aikata, to la wannan mutumin kirki ne. Amma mutumin da kaga baya damuwa da sallah a cikin jami'i, wani ma shaye, wani sace sace, kaga ba wani zancen mutumin kirki. Da haka bar ko mutumin kirki, sannan wanda ya kasance alhayy rayayye. Ka kenan ko da mutumin kirki ne, in ya mutu shi kenan an rufe babin shi. Yanzu ba za ka ce to yanzu bari in je kabarin wani tunda shi mutumin kirki ne, in je in ce masa wani na zo gurinka ka roƙa min Allah ya amsa min. Irin abin da yan bidiya suke kenan. Yanzu wannan tsoho da aka turbuɗa shi a anguwan jaki, ai haka ake zuwa a masa. Wasu sukan ce ai mu ba wai muna zuwa mu roƙe su ba ne, a muna cewa su gaya wa Allah ne. To Allah ce in tad'uhum la yasma'u walau sami'u mastajabu lakum. Shi yanzu wannan tsohon da yana da iko, yana da abin nan, ai da abubuwa da yawa suka same shi da ba za su sami kai mutuwa ma ba zai mutu ba, tunda ba wani mai son mutuwa. Amma fa kafin ya mutu sai da ya makance ya rasa ido. Idan na ba da wani abu zai rasa ido, sai da ya zamanto kusan famfas ake sa masa. To zai zama ko zai koma irin haka? Kaga ba zai koma irin haka ba, shi ma mabukaci ne. To amma sabiya da kwaɗayin shirka da rashin fahimta addini, ga an tafi wai mun kai mun je kabarin Shehu, Shehu a san da mu. Wani sa'in wani ma zai tafi a ce a gaya wa Shehu muna neman kaza, a yi sarwa Shehu. To wannan shirka ne. Da haka sharadi ya zamanto alhayyi raye, sannan alhadiri gashi nan.
Akramakallah, ina neman aure, dan Allah sa na addu'a. Akramakallah, akwai kaza da nake neman, Allah sa na addu'a. To wannan ya halatta nau'in tawassulin. Bawa salihi rayayye ga ka gashi. Ina fata an gane. Kenan wannan salihin idan ba ka ga ka gashi, in ba ku tare, shi ma bai halatta kai abin nan ba. Misali yana Kano ko kana zaune a nan, ce wane ka ji da ni ka san ka abin nan. Sai dai misali kuma in waya ka ɗauka ka kira shi, to wannan ɗan dama dama, wannan normal ne. Amma misali ba waya ba, haka kawai ka zauna ka ce ai Allah zai kai masa, wannan shirka ne. Ina fata an gane. Kama fa'ala Ukashatu hina talaba min annabi sam an yad'uwa lahu an yakuna min as-sab'ina. Kamar lokacin da Ukashatu bin Mihsan ko Mihsin ya roki annabi Allah ya ce, ya Rasulullah, roki Allah ya sanya ni a cikin 70 ɗin nan. Kaga wannan neman addu'a ne mene a gurin mutumin kirki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa mutane 70,000 za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabin. Babu hisabi, ba wani kamu, ba wani azaba. Kawai suna zuwa ce ku shige aljanna direct. Annabi Allah yana faɗa kawai sai tashi shiga gidansa. A yana shiga ku sai aka fara musu. Wasu ce to fa innahum auladuna alladhina wulidu fil islam wa inna qad wulidna fil jahiliya. Suka ce muna gare kamar yayan mu annabi yake nufi wanda aka haife su a musulunci, mu kan dai a cikin zamanin jahiliya aka haife mu, da haka ba mu ba ne. Wannan su ce kaza, wannan su ce kaza, wannan su ce kaza. Annabi yana jin labari sai ya fito ya ce musu humul ladina la yastarquna wa la yatatayyaruna wa la yaktuwuna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su ne wanda ba sa canfi, ba ma bata canfi a can ba a tsiyara, la yatatayyaruna, ba sa canfi. Yawa ba zai zo ya ga wani abu ya ce shikenan ai dama kaza ne, anguli ta bi ta kan gidanmu shi yasa kaza ya faru. Ba sa haka. Ina ba ta an gane. Wala yaktuna, sannan ba sa lalas. Wani nau'i ne na wato jinya da ake yi, ba sa irin wannan. Shine wala mene, wala yaktuna wala wa ala rabbihim hum alladhina wala yastarikuna, sannan ba sa neman a musu ruqiyya. Kawai su ko ba su da lafiya da Allah kawai suka dogara, wa ala rabbihim yatawakkaluna. Duk da ita, duk da mu ji neman magani halal ne, ina fata an gane. Neman magani a shari'ar musulunci halal ne, duk da shi magani ba shi yake warkewa ba, shi sababi ne. Ina fata an gane. Amma sai mutum ya dage yana yake ce ni ba ni ma shan, akwai wanda ba sa shan magani saboda dogaran su da Allah. To irin wannan annabi Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkal, da zallan Allah suka dogara. A lokacin sai Ukasha bin Mihsan ya ce ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya Rasulullah, ka roki Allah ya sanya sai ce anta minhum, kana cikin su. Sai kawai ne ya miƙe ya ce ya Rasulullah, ni ma roki Allah sai mana ce sabaka ka biha Ukasha. Ukasha da ya riga ka. Kawai ai ta aiki in kana so ka samu kanka a cikin su. Kaga nan Ukasha ya nemi addu'a a gurin mutum salihi, ai ƙarshen salihantaka makin annabin Allah, sannan rayayye, sannan gashi a gabansa. To wannan ya halatta. Ina fata an gane. Jayyid. Da haka wa'annan su ne nau'in tawassuli da shari'a ta zo da su. To kafin mu ci gaba da karatu a gurin malam, shin ya halatta a yi tawassuli da jahin annabi? Misali, dan matsayin annabi ya Allah ka bin kaza, dan darajan annabi ya Allah ka bin kaza, dan hasken goshin annabi Allah ka bin kaza. Shin ya halatta wani? Wani sa'in sun dan kara gaba yan biya sukan ce ya Allah dan hasken goshin na na faɗi maka mun kaza, ya Allah dan. To me hukuncin irin wannan a shari'a, tawassuli da wani jahi, mutuncin wani mutumin kirki? Na'am. Bai halatta ba. Dalili?
Dalili shi ne ba a yin tawassuli da mutuncin wani ko kuma alfarman wani.
Eh, shine muka ce dalili.
Ba ni da nasi.
Baka da nassi. Jai.
Bai halatta ba.
Na'am, bai halatta ba.
Saboda baya nan balle ya nemi abin nan ya tawassuli da shi.
Shine ya dalilinka. Jai Hasan. Na'am, gam.
Kamar misali soyayyar annabi ko kuma
Ba soyayya annabi ke muka ce jahinsa, mutuncin annabi, matsayin annabi, ko shi ko wani daga cikin annabawa. Na'am. Samir ba a lissafa a cikin karatun yanzu dai abin da ba a cikin littafin.
Na'am. Na'am. Wa alaikum salam.
Asali shine kawai ya ce bai halatta ba.
Na'am.
Bai kasance daga sahabbai ba.
Na'am.
Bai kasance daga
Jai, wannan na cikin ansoshi mafiya kyau da ya ce ba a samu a gurin salaf suna yi ba. A yanzu kaga duk wannan lokacin da muka kawo misalai, wasu a hadisi, wasu a Qur'ani, amma ba a taba samun ɗaya daga cikin sahabbai da ya ce ya Allah kamun kaza dan darajan annabi, dan zatin annabi, babu. Ina ba ta an gane. Eh, a cikin mazahib kamar yana ji Hanafiya suna ga babu laifi idan kai tawassuli da jahin annabi da matsayin annabi. Ina ji Hanafiya ne suke da wannan fahimtar, amma kuma sun dogara ne akan rubabbun hadisai ba su inganta ba. Yawwa, fahimta mafi daidai shine bai halatta ba. Suka ce idan da ana tawassuli da matsayin annabi da girmansa, to da bayan mutuwansa ba za a nemo Abbasu ba. Hadisi ya zo a cikin Bukhari, Sayyidina Umar ya kasance ya nemo wato Abbasu. A lokacin da ya nemo Abbasu sai yake cewa ya Allah, mun kasance a lokacin annabin ka in mun rasa ruwa sai mu je mu roƙi, ai mu je mu samu annabi mu ce ya roƙa mana kai sai ka saukar da ruwa. Cewa annabi baya nan, amma ga baffan annabinka muna addu'a da tawassuli da addu'an baffan annabinka ka ba mu ruwa. In sai na Umar ya kai fitar da Abbas sai daga mai addu'a sai ruwa ya sauko. Sai malamai suke cewa idan da ana yi da darajar annabi, darajar annabi tana nan bayan mutuwansa ko ba ta nan? Kaga da ba za a ɗauko Abbasu ba. Kawai Umar sai ya fitar wajen gare ce ya Allah dan darajar annabi sauko mana da ruwa. Amma sai da ko Abbasu. Wannan ya nuna mene ba a tawassuli da abin nan ɗin annabi. Ina ba ta gane. Da haka mutum ka zo ka ce dan Allah, dan annabi, dan darajar annabi, dan zatin annabi, wannan tawassuli ne na bid'a. Shari'a bata san da shi ba. Ina fata an gane. Amma bai a gurin bid'a wannan dai na annabi ne. Ka san su fa tsaban iskanci idan su kirkiro abin tsiya, idan kuka Musa to rena annabi ne. Kun rena annabi. Wai yanzu dan annabi ne ba za a ce dan annabi ba? Sai mu ce musu a'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai yana da matsayi, amma kawo mana nan da Abubakar Siddiq, ai duk tsiyanka da ka sa Abubakar fi ka san annabi. Duk tsiyan mutum ya sa Abubakar fi san annabi. Tunda sayyidina Abubakar shine manzo Allah yake cewa duk wanda ya mun wata baiwa da nabi ya shi, amma banda Abubakar. Shi kan ba zan taba iya biyan sa ba. Akwai fa mutanen da abu suka yi wa annabin Allah wanda bai taka da karya ba, annabi ya cika hannunsa. Dan shi kaida annabi in dai ka masa kyauta to ya saka maka. Manzo Allah ya cika hannunsa da gwalagwalai ya ba su. Ina ji kaman ko dabino ne suka masa ko menene, shi kuma ne ya tashi ya cika hannunsa da gwalagwalai ya ba su. Yace amma Abubakar ba mai sama biya shi ba, Allah ne kawai zai biya shi. Shi yasa manzo Allah yakan yi fushi da fushin Abubakar. Idan Abubakar ran shi ya ɓaci, manzo Allah shi ma sai ran shi ya ɓaci. Ina ba ta an gane. Wata rana sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun ɗan yi saɓani. Kuma a saɓanin da aka yi, sayyidina Abubakar shi ne bai da gaskiya, Sayyidina Umar shi ke da gaskiya. A lokacin sayyidina Abubakar sai ya je gurin gidan Sayyidina Umar ya ce a yi haƙuri a yafe mu. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Ce a yafe mun. Sayyidina Umar ce gaskiya baran yafe ba. A lokacin sai Sayyidina Umar, Abubakar ya tafi majalisin manzo Allah ran shi a bace. Ya zai ce ya masa haƙuri ya ƙi masa haƙuri? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hango Sayyidina Umar, ai sayyidina Abubakar. Sai ya ce amma sahibukum faqad ghaba. Amma dai abokin ku ne yana cikin wani halin kaka na me ya faru ne? Sai ya ce ai kana baini wa baina ibn al-Khattab shay. Ya ce tsakanina da dan gidan Khattab akwai wani abu. Dan Balarabe idan ka bata masa rai to ba zai kira sunanka ba, sai ya ce dan wani. Ya ce tsakanina da dan wani akwai wani abu. Na roke shi yayi haƙuri yaki. Sai wani ya ce ijlis yaghfirullahu laka ya Ababakar, yaghfirullahu laka ya Aba, yaghfirullahu. Ce Allah ya gafarta maka, zauna abinka. Ko Umar bai yafe hakin ba, Allah ya gafarta maka, ya ari bakin shi ya gafarta maka. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune aka ci gaba da hira, sai ga Sayyidina Umar shi ma ya hau ya abin nan. Shi ma da ya koma gida ya dan huta ce kai ban kyauta ba, ya kamata a ce na yafe wa Abubakar. A lokacin manzo Allah sai hango Umar yana ga ku duba girma irin na Umar. Wanda ba za a ce da akwai annabi a bayana da shine Umar. Da akwai annabi Allah ya kaddara za a samu annabi to da shine Umar. Amma da ya taba Abubakar manzo Allah yana hango shi. Fa idza suka ce shi mai ruwa hadisi ce fa idza wajhun nabi sam tatama'aru. Ka san ko ba a fasara maka ba kuma. Yace sai ga fuska annabin Allah tana murtukewa yana abin nan. A wannan lokacin Da ya ƙaraso gurin, sai manzo Allah ya cewa inna Allah ba'athani ilaykum fa qultum kadhabta fa saddaqani Abubakar. Yace Allah ya turo ni zuwa gare ku, kuka ƙaryata ni a karin farko, Abubakar shi kaɗai ya gasgata ni. Wa wasani bi nafsihi wa mali, sannan ya wato fifita ni da dukiyansa da kansa da iyalansa. Yace fa hal antum tariku li sahibi, yanzu ba za ku bar abokina ba, ba za ku raga wa abokina ba? Manzo Allah ya ringa maimaitawa, ba za ku raga wa abokina ba. Sayyidina Abubakar sai ya kafa gwiwa, wato ya nilla ya ce ya Rasulullah, ni ne fa bani da gaskiya. Yana neman ceto wa Sayyidina Umar, ya Rasulullah, ni ne fa bani da gaskiya cikin wannan abin nan din. To ku duba irin matsayin na Sayyidina Abubakar. Amma yanzu kaga wani shege dan iska matsiyaci, ko alwala bai iya ba, ko tsarki bai iya ba, kaje a ce ai indo, ai kawai baban indo yayi kaza, o sai Awwal yayi kaza. In zai ce Awwal bai kaza, ta wani mai sai da gora ne ko mai sai da rake, wa awwalin Abubakar ake nufi. Wai kawai sai ga Awwal ya zo yayi kaza yayi kaza, wai Awwal haka ya zauna ya cinye wani na faɗi dukiyanta. Wai sai na Abubakar wai shine cinye wani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakar ya bana abin da dukiya da za mu iya biyan shi ba. Wai amma sabiya da ƙarya, dan da ba addinin shi ya gina kan ƙarya ne. Wai annabi yana mutuwa, sayyidina Abubakar ya cinye wa Fadima gadanta, ya cinye gadanta. A wancan shekarar mun karanta wannan gadon, ai yana da lokacin Sayyidina Ali. Me yasa shi bai ba wa Nana Fadima wannan gadon ya kasafta ya abin nan ba? To kawai sharri ne. To ku duba sayyidina Abubakar, wato yana da irin wannan matsayin. Ina fata an gane. Me ya kai mu nan ne ka mun fita da yawa. Eh, amma ai na tuna wata munasaba ne kai mu shigo fallan sai da Abubakar. Jayyid. Idan ka tambaya ka ce sayyidina Abubakar, muka ce idan sa annabi ne, ƙarya mutum yake ce ya fi sayyidina Abubakar son. Babban abokin annabi ne, abokin shi a duniya da kuma lahira. Kabarin su ma a jere suke. In ka je kabarin su a jere suke. So sai ka ce kafi annabin, kafi Abubakar san annabi? Ya ce a. Sai ka ce to Abubakar ya taba ce dan Allah, dan annabi, dan darajan annabi? Sai ka ce Sayyidina Umar ga matsayin da ya taka. Manzo Allah ya ce Sayyidina Umar ya kamo hanya, shedan ya kamo hanya, to shedan canja hanya yake. Ba sa hada hanya ɗaya da Umar da shedan. Eh, ba sa hada abin nan. Ba za su muke cewa idan a cikin al'umma akwai waɗanda suke faɗan magana a musu ilhama, su ba annabawa ba ne, magana ta tabbata ba, ce al'umma na shine Umar. Umar ya sha faɗan magana, sai Allah ya saukar da ayan Qur'ani yin da ya faɗa. Ya ce law ittakhadna ya rasulullah maqama Ibrahim musalla. Sai Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Ya ce ya rasulullah, wato da ka umarci matanka sun sa hijabi suna fita, kowa na iya magana da su. Sai Allah ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Yace ya rasulullah, lokacin da Hafsat da Aisha suka hada baki wa annabin Allah akan kishi, har ma annabin Allah ya fushi ya bar musu gidan, yayi wata guda baya gida. Sai na Umar sai zo tara, sai ce wallahi idan kuka ci gaba haka wa annabi, to Allah sai ya canja masa da khairan min kunna. Yace muslimatin mu'minatin qanitatin ta ya gama kawai lissafi, sai Allah ya ce asarabu yin tallakun har ƙarshen aya. Da wannan ayoyin halitta suka so Allah ya faɗi da halicci mutane a cikin suratul mu'min. Manzo Allah yana kai ƙarshe sai da Umar ce fa tabarakallahu ahsanul khaliq. Sai ƙarshen shi ma sauka haka. To sai ka tambaye shi irin wannan wato babban waliyin cikin wannan waliyin, wato waliyan wannan al'umman, ya taba ce dan Allah dan annabi? Shin ka fi san annabi? Wani sai na Umar yana guri ba a rashin kunya wa annabi. Idan munafukai sun kawo hanya za su zo su ci mutum, in suka hango Umar canja hanya suke a wannan gurin. Ya taba ce dan Allah dan annabi? Ga sayyidina Uthman, babban waliyi shi ma, wanda ya auri mata ƴaƴan annabi ɗaɗɗaya har guda biyu, wanda a tarihin duniya ba a taɓa samun wanda ya samu haka ba. Ya auri ƴan annabi ɗaiɗaya har biyu, ba za a ce da ta uku da na ƙara maka, da ta biyun ta mutu, ya ce da ta uku da na ƙara maka. Duk da suna ga ruwayan kamun akwai ɗan rauni a ce akan cewa da ta uku da na ƙara maka. Sai mu tambayi shin Sayyidina Usman ya taɓa ce dan Allah dan annabi? A lokacin aka zo musulmai suna wahalar ruwa, akwai wani rijiyar wani ba Yahudi, ya Sayyidina Umar Usman ya je siye ta. Ba za ka cewa ba abin da zai hana Usman tafiya aljanna. An zo ana neman taimakon za a tafi yaƙi, Sayyidina Usman ya ɗauki nauyin runduna, abun hawansu da abincinsu. Manzala ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da zalika al-yawm. Duk abin da ya aikata na laifi na saba Allah ba za na shiga aljanna ba. Sai ka ce ya taba ce dan Allah dan Annabi. Ga Haidar, Sayyidina Ali kenan, Abu Turab, sirikin Annabi, shine ya auri yar da Annabi ya fi so ya fi ƙauna. Maza ya ce baba'atun minni, tsoka ce a jikina, yu'dhini ma azaha, duk abin da cutar da na Fatima ya cutar da ni. Sai da Allah ta ce dan Allah dan Annabi. Ga ita na Fatima, Allah ya kara mata yadda, wanda Nana Aisha take cewa muna zaune matan Annabi Allah muna tare, sai ga Fatima ta tau, ta ce yin da Annabi yake takowa haka take ta abin nan, kamar an tsaya kara an karya tsakaninta da Annabi kaman su. Shin ta taba ce dan Allah dan Annabi? Ta taba ce dan Allah dan babana, dan babana kaman kaza? In akwai a kawo mana a karatu. To su a gurin su in baka ce da Allah da Annabi ba wai rena Annabi ne. Yanzu wannan sabon duka sun rena da sauran sahabbai, wanda kowanne su zaka suna da falala, suna da girma, suna da matsayi. Ina fata an gane. Da haka nau'in tawassuli da zatin Annabi ko salihan bayi, ina fata an gane, haramun ne, bid'a ce. Ina fata an gane. Kamar yadda na faɗa, suna kawo dalilansu, amma 99 dalilan nan ba su inganta ba. Ina fata an gane. Na'am, abu na biyu, at-tawassulu bi talabi du'a'i. A mun gama wannan. Sai tambaya ta 76. Ma anwa'u tawassuli al-mamnu'i fi du'a. To wani nau'in tawassuli ne aka yi hani da shi gurin addu'a? At-tawassul shirki, na farko tawassuli na shirka. Wa huwa at-tawassul alladhi dakala fihi shirku billah. Shine tawassulin da shirka da Allah ya shiga cikin sa. Kalistighasati bis salihin wa du'aihim. Kamar neman agajin salihan bayi da roƙonsu min dunillah, koma bayan Allah. Ka kaulihim, kamar cewa madadun ya Rasulallah, ana sai cewa madadun madadun ya Rasulallah, wato a mana ƙari, a kawo mana ɗauki ya ma'aikin Allah. Au madadun ya Jailani, ko kuma ya Shehu Jailani, a kawo mana ƙari, a kawo mana kaza, a rufa mana asiri. To wannan nau'i na tawassuli ne na shirka. Ina fata an gane. Wannan shine nau'in at-tawassul shirki, wanda shirka da Allah ta shiga cikin sa, ake neman agaji Allah shi kare. To a nan daidai nan mu tsaya. Wannan abin da ya shafi tawassuli, wato yana cikin abubuwan da muke ta bugawa da yan bidiya, shi yasa kuke ganin ke ta dan yawan tsatsayawa a cikin sa. Yanzu misali sukan kawo wani dalili kan cewa ya halatta a je kabarin Annabi a roƙe shi, a yi tawassuli da shi. Suna kafa hujja da faɗa Allah subhanahu wataala, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu walladhina amanu. Ba wannan ayan nake son ka ba, cikin Suratul Nisa, gunda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma kana li subhanallah an yuta'a bi idhnillah. Me farkon ayan? An yuta'a bi idhnillah walau annahum idh zalamu anfusahum. Me farkon ayan? Ja'u daidai da gurin. Eh, farkon ayan nake so. An yuta'a ba shine farkon ayan ba. Me farkon ayan? Ba Qur'ani a nan gurin? Walau to mu riƙe mu gutsura din mu tafi. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. Wama kana ayan gabanta ne. Jayyid, almuhim ne shine ba ita ba ne, ba shi ba ne. A ba ya buɗe ba, khalas. Mu riƙe iya gurin da muke abin nan. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Suka ce wa ƙarƙashin wannan ayan, ba a cikin doron ma'anan ayan ba ne shubuhansu na tawassuli ko kuma a je a roki kabarin Annabi, ba a cikin ayan ba ne, wai sababin saukanta ne. Wani balaraben kawai ne bayan an rufe annabin Allah da kwana 3, bayan annabi ya rasu da kwana 3, shi wannan balaraben kauyen sai ya zo kabarin annabin Allah yana kuka yana birgima, ya ce ya Allah, ga abin da ka sauka a cikin littafinka, Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka. Da a lokacin da suka wato zalunci kawukansu ta hanyar yin laifi sun zo gurinka, fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasul, sannan annabi ya nema musu gafara, lawajadillah tawwabar rahima, da sun tarar da Allah mai yawan karɓan tuba mai rahama. To ya Allah, gashi na zo gurin annabinka neman ya nema min gafara. Wai shi wannan balaraben kawai baya yayi wannan abin, yayi birgima akan kabarin yana kuka, sai wani atabi sai ya ga annabin Allah a mafarki akan cewa ya sanar da wannan balaraben an gafarta masa. To da wannan suka ce kenan ya halatta wato a yi irin wannan wa annabin Allah, a je kabarinsa a yi roƙo Allah kuma ya isar, annabi kuma ya isar maka gurin Allah. To da farko wannan kissa ce riɓaɓɓiya, bata inganta ba, kissa ce mawdu'iya, ina fata an gane, bata inganta ba. Me ayan take nufi? Wastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara annabi ya nema musu gafara a lokacin yana raye kenan. Wastaghfara lahumur rasul, yawa ai annabin Allah so da dama yakan nema wa sabansa mene? Gafara. Ina fata an gane. Wani sai ma Allah shi zai ce mene? Ka nema musu gafara. Wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb wama kana li nabiyyin ay ina ne wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Allah ce ka nema musu gafara. Ina fata an gane. Yawa da haka wato wannan ayan duk lokacin suke tawassuli a jiya roki annabi sukan kawo wannan, shi yasa na dan tsaya muka abin nan. Kissa ce ta ƙarya, bata inganta ba. Akwai wani mara tsoron Allah, wani ana ce masa Azhari, dan Masar ne. Da farkon fitowar shi ya fara ƙoƙarin kwatanta gaskiya, to amma ita dama bid'a ana yin ta da son zuciya ne. Da dan fitowar sa farko ya dan fara rage wasu jaki baka jin bugu, ya fara nuna abin da suke yi hauka ne, musamman na taba Ibnu Taymiyya a ce shi ba malami ne, ya nuna cewa wannan magana ce ta hauka ta jahilci. Amma daga baya yana ɗan rikidewa, ƙarshe shi ma ya koma ta asubancinsa da ɗarikansa. To ya yi littafi akan cewa na inganta wannan hadisin. To amma idan ka duba abin da ke cikin hadisin zaka duk kwaɓa ne, sauya da asali jahili ne, ba aike ba hanyarsa ba ne ya ɗauka. Sannan har yake cewa wai akwai wasu baituka a rauzan annabi wanda shi ma na wannan shi kamar tawassuli da annabin suna rubuce. Duk da ni alhamdulillah wala na duba ban ga wannan baitukan ba. Ta yi misali da suna ciki an goge su, to amma a kaddara a ce suna ciki sai me? Sai ya zama dalili? Ina fata an gane. Na'am. Da haka wannan ayan ba ta nuna aje a yi tawassuli ko a roki annabi a cikin kabarinsa. Malam ke cewa at-tawassul al-bid'i, sai nau'i na biyu tawassuli na bid'a, huwa at-tawassul bi tariqatin lam tadulla alaiha al-adillatu ash-shar'iyyah. Shine wato tawassuli kama kafa gurin addu'a da wata hanya wanda dalilin shari'a bai nuni akai ba. Kaga mun faɗi hanyoyin da shari'a ta nuni akai ko? Malam ke cewa li anna at-tawassula ibada, so da ita shi tawassuli ibada ce, fala yajuzu fiha shay'un illa bi dalilin shar'iyyin. Ita kuma ibada baya halattan wani abu a cikin ta sai da dalili na shari'a. Idan ka mana abu ai tawassuli ibada ne, kace dan Allah dan annabi, shikenan sai mutum ka mana dalili. Idan ka ce a annabi ya kai ne a matsayin annabi, sai mu ce mun yadda annabi yana da matsayi, ai baka isa ka yi yaban da Allah yi wa annabi ba ma. In yabo ne Allah yi wa annabi, kai baka isa ka yi ƙari akan yabon da Allah yi wa annabi ba. Matsayi da Allah ya ɗora annabi, kai baka isa ka abin nan ɗin shi ba. Sai mu ce kawo mana ina ne Allah ya ce a irin wannan, ina ne sabbai suka yi irin wannan, wanda su sun zauna da shi, sun yi yaƙi, sun ba da kariya gare shi. Ranar yaƙin Uhud mutum 11 aka kashe a gaban annabi suna kare shi, a kawo masa sara sai su shiga, mutum 11 aka kashe. To idan wannan mutane akwai wanda ya taɓa faɗan irin wannan? In babu, shin kai kafi su ilimi, kafi su san annabi? Na'am. Wa min at-tawassul al-bid'a at-tawassul bi zawati salihin, kun ji, aw jahihim. Daga cikin nau'in tawassuli na bid'a shine ta bi zawati salihin, da zatin salihai, ce dan zatin wani, dan matsayin wani, aw jahihim ko kuma matsayin su, dan darajan annabi. Wannan tawassuli ne na bid'a. Ina ba ta an gane. Tambaya ta 79, mashafa'atu. Tofa duk a jira jira malaka da ana rikici da yan bid'a kansu. Mashafa'atu allati takunu yawm al-qiyama, wani nau'i ne na ceto wanda zai kasance ranar tashin kiyama. Ma ya ce hiya at-tawassut inda Allah bi jalbi manfa'atin li ahadin aw daf'i madarratin an ahli.
Wato shine a tawassutu, shiga tsakiya, mutum ya zamanto ya shiga tsakanin mutum da Ubangiji, ko kuma inda Allah, wato da Allah, bi jalbi manfa'atin li ahadin, ta hanyar jawo wani amfani wa wani, aw daf'i madarratin an ahadi, ko kuma tunkuɗe wato cutarwa ga wani. Ina ba ta an gane. Wannan shine wato ash-shafa'a, mutum ya shiga tsakanin bawa da Allah, ya roƙe shi akan wani a bashi kaza, ko kuma wani yana cikin wani bala'i a cire shi. Ina fata an gane. Baya ce tambaya ta 80, hal tudlabu shafa'atu min al-amwati? To da farko mu sani shi wannan ceton, wato malamai suna kasafta ta kashi biyu. Na'am, suna kasa ta wato kashi biyu. Akwai ash-shafa'atu al-uzma, akwai ash-shafa'atu as-sughra. Akwai babban ceto, akwai ƙaramin ceto. Karamin ceto mutanen kirki suna yin shi, waliyai suna yin shi, salihai. In na ce waliyai, na nufin waliyan gaskiya. Kar ka ji an ce waliyai ka ɗauka wannan tarkacen ake nufi. Wannan ko mun fi su daraja a gun Allah insha Allah. Yawwa, wallahi su Tijjani su in ya su dai kan Allah, in dai a babin matsayi a gurin Allah ne, muna ganin daman su insha Allah. Da haka idan na ce waliyai, ina nufin na asali, sabon manzo Allah a sahun farko. So za su yi ceto, salihai za su kai, Allah shi ma zai yi ceto. To akwai babban ceto, ita ce maqamul Mahmud. Wanne ne? Shine wanda annabi shi kadai yake da shi, wato ceton a yi hisabi, kamar yadda ya zo a dogon hadisi, hadisi Abi Hurairah a cikin Bukhari, ya ce annabi sallallahu utiya bi lahamin fa rufa ilayhi dhira wa kanat tu'jibuhu fa nahasha minha nahshatan thumma qala ana sayyidun nas yawm al-qiyamah. Abu Hurairah ke cewa annabin Allah an zo masa da nama, sai aka bashi wato karfata kaman cinyan wannan dabban da aka kawo masa, cinyan kaman akuya, wa kanat tu'jibu, ya kasance kuma yana son wato cinya na akuya. Ina ba ta an gane. Asala annabi Allah daga ci abincin da yake so yana son nama. Sai yasa Abu Musa ce ra'aytu nabi ya akulu dajajan, sai na ga annabi Allah yana cin naman kaza. Da haka ba imani ba ne mutum ka kare kanka ka ce ai ni yanzu kawai mu dai duniyan nan mun a'a, nama ma annabi yana ci. Sai yasa na aka ce ayyu sharabi ahabbu ila rasul, ce alhulwul bari. Aka ce wani abin sha annabi yake so, ta ce mai sanyi mai zaki. Yawwa, duk irin wannan ba wai rashin imani ba. Na'am. Da haka annabi Allah wato yana cikin cin wannan naman sai santi ya ɗebe shi. Ya ce ana sayyidun nas, sai ya fara ba da, ya ce ana sayyidun nas yawmal qiyama. Ya ce ni ne shugaban mutane a ranar tashin kiyama. Wa hal tadruna mimma zalik? Ya ce kun san me yasa na gaya muku haka? Kun san me zai faru? Ya ce yajma'u Allahu an-nas al-awwalina wal akhirina fi sa'idin wahidin yusmi'uhum ad-da'i wa tanfudhuhum al-basar wa tadnu ash-shams fayablughu an-nas min al-ghammi wal karɓi ma la yutiquna wa la yahtamilun fayaqulu ba'd an-nas li ba'd alaykum bi'adam. Yace Allah zai tara mutane a guri ɗaya, dukansu duk taron jandazan nan mutum ɗaya ne ke sanar da su, wato sauti ɗaya ne, sauti ɗaya ne in an yi kowa yake ji. Akan maza ce za a kusanto da rana daidai kansu, ƙwaƙwalwa tana tafarfasa, a shiga halin kaka na kai. Ƙarshe dai sashen mutane a ce a tafi gurin annabi Adam. Idan mun je gurin Adam, annabi Adam, sai mu tara masa kasa mu ce anta abuna khalaqaka Allahu biyadi wa amara al mala'ikata fasajadu laka ishfa lana ila rabbi. Ce kai babanmu ne, kai ne Allah ya halicce shi da hannunsa. Malamai suka ce abubuwa guda uku ne Allah ya halitta da hannunsa, daga ce akwai annabi Adam. Kai ne Allah ya halicce shi da hannunka, da hannunsa afwan. Sannan ya umarci mala'iku suka maka sujjada, ka roƙa mana Allah ya hisabi. Sai annabi Adam ya ce inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdab ba'dahu mithlahu. Nafsi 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 idhabu ila ghairi idhabu ila nuhi. Sai fa Allah ya fushi fushi da bai taba irin shi ba. A gabanin ranar nan bai yi fushi irinsa ba, sannan a bayansa ba zai iya fushi irin, ba zai kara fushi irinsa ba. Ya ce aini na yi kuskure, wannan yar itaciyan aljanna nan da aka hana ni na tsinka, ko tafi ba zan iya ba, ta kaina ni ma yau nake yi. Ina ba ta an gane. Ya ce ku tafi wurin annabi Nuhu, ku duba baban mu annabi Adam, ko matsayin annabi Adam. Amma wani sabiya da miyar kuka ta cika kwakwalwansa, an zo an ga masa ga wani Shehu zai zo ya tattare ku a filin aljanna a tafi abin nan.
Asali suna lissafin mene? Suna lissafin duniya wa lahira. Na rantse da Allah, duk wanda ya yi lissafin duniya wa lahira, to lissafin ka ya ƙwace, ya ƙwace ne. Wa har wani ma yake cewa, kai, an gaya muku a filin kiyaman nan annabi ya zai tsaya a wannan gurin ne? Ai ba zai tsaya a wannan gurin ba, ai annabi ya wuce wannan. Shi annabi yana kan wata babban kujera, sai ya ce ya Ibrahimu, wato Inyas kenan, ya ce tashi kai aiki. Ya yana wannan zai kawo a ce ka kawo shi a littafi, babu a littafi, roman baka ne. Da haka annabi ana ce ku tafi gurin annabi Nuhu, shi ma annabi Nuhu mu tara masa ƙasa, mu ce kai ne annabin farko a ban ƙasa, kai ne Allah ya kira ka da abdan shakuran, bawa mai yawan godiya. Ce ba zan iya ba. Ya ce ni da na yi addu'a ka halakar da duk duniya, cewa fa ne rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Ba zan iya ba, ku tafi gurin Ibrahim. Bayan mu tafi gurin Ibrahim, shi ma mu tara masa ƙasa, sai ya ce ba zan iya ba, nafsi nafsi, fa inni qad kadhabtu thalatha kadhabatin, a iya rayuwa na yi kare da yi guda uku, ba zan iya fuskantar Ubangiji ba. Sai na yi ƙarya guda uku, wanda duk mun sha faɗan ƙarairayin ka rufa su ma ba ƙarya ba ne. An ce zo bautan gumaka, ce inni saqim, lafiya ta ba ni da lafiya, ma'ana lafiya ta ta bautan Allah ne, ba ta bautan gumaka ba. Wannan ɗaya daga cikin ƙaryan kenan. Ƙarya ta biyu, ya sassara gumaka. Da aka baka ce anta fa'alta hadha bi alihatina, ya ce bal fa'alahu kabirum hada, ga babban cikin sa shine, amma fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su in suna magana, ku ce ya ku gumakawa ya sassara ku? Kaje suka ce laqad alimta ma haula yantiqun. Allah raba mu da shirka. Suka ce ai kai ka san ba sa magana. To ba sa magana kuma kuke bauta musu? Dai ba inda Annabi Ibrahim yake so a zo kenan. Suka ce ai laqad alimta ma haula yantiqun. To da ba shi inda yake so a zo kenan. To wannan ita ce ƙarya ta biyu. Ƙarya ta uku, suna tafiya da matansa, akwai wani azzalumin sarki, idan ya ga mutum da matan shi sai ya kama wannan matan ya lalata da ita. Sai Annabi Ibrahim ya ce da sarkin ya kama matan Annabi Ibrahim, sai ya ce idan kin shiga gurin sa ki ce ke yar uwata ce, domin dubban ƙasa ban da yar uwa cikin wannan addinin sai ke, mu biyu ne musulmai, daga ke yar uwata ta cikin wannan addinin. Wannan ita ce ƙarya ta uku. Ya ce ba zan iya samun Ubangiji ba, nafsi nafsi, ni mai wata kaina nake buya nake. Ku duba Annabi Ibrahim fa, wanda shine ya kai matakin hulla. Suka ce soyayya tana da matakai guda 10, mataki na ƙarshe shine hulla. Khalil, wattakaza Allah Ibrahim khalila, wanda su biyu suka samu wannan matsayi a gurin Allah, shi da Annabi Muhammad. Amma ya ce ba zai iya ba, ku tafi gurin Musa. Mu tafi gurin Annabi Musa, shi ma mu tara masa ƙasa. Ya ce wallahi ba zan iya ba, ta kaina nake, ni ma ɓuya nake, na yi kisan kai. Kaga kisan kan da ya fi a cikin mistake ne, kisan kai ne na mene? Na kuskure, ba na ganganci ba. Ko baya ya yi kisan kan ma Allah ya ce ya nemi gafara. Ina fa rabbi inni qataltu mene? Ba wannan ba, na suratul Qasas ne yake cewa faghfir li faghfara lahu. Yawa, ya nemi gafara na kuma gafarta. Allah ba ya ce ya gafarta, amma ya ce ba zai iya ba. Ƙarshe ya ce ku tafi gurin Isa. Idan muka tafi gurin Annabi Isa, shi ma ya ce ba zai iya ba, walam yazkur dhanban, amma shi baya ambatan kowane zunubi. Sai mu tafi gurin Annabi Muhammad, ce ya ma shi ma mu tara masa kasa, anta rasulullahi wa habibuhu wa khaliluhu min ahli al-ard wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta maka zunubanka wanda kai da wanda za ka yi. Ishfa lana ila rabbik, nema mana Ubangiji wato ayi ceto. Annabi Allah yake cewa fa antaliqu, sai in tashi, fa ati tahta al'arshi, sai in je ƙarƙashin al'arshin Ubangiji, fa aqau sajidan, sai in faɗi in sujjada. Fa yaftahu Allahu alayhi min mahamidihi wa husni sana'i alayhi shay'un lam yuftah li ahadin qabli qab. Daga to a lokacin sai a buɗo min wasu kalmomin yabo, wato da zan yabi Allah da su, wanda ba wani bawa da ya taɓa sanin wa'annan kalmomin. Ni ma a ranar za a sanar da ni, sai in yabe shi, in tara masa ƙasa. Sai Allah ce ya Muhammad irfa ra'sak, dago kanka, wa qul yusma lak, faɗi duk abin da kake so ana jinka, wasal tuba, roki duk abin da ake so a baka, washfa tushaffa, nemi ceto a baka. To shine wannan babban ceto. A wannan lokacin annabin ya je wannan roƙon sosai, a zo a yi wato hisabi. Bayan a gama, kar ku manta ba, ba wai wasu shekaru za a ɗiba ba, duk a yini ɗaya za a gama wannan. Yawa, duk a yini ɗaya za a gama.
Duk aini ɗaya karo ne ɗauka ce kai, a yanzu an ce akwai hisabin nan, to yanzu 'yan Najeriya ma kawai ai kafin a gama sai a ci shekara 2000. Ina, a ranar za a gama, ba zai wuce awa guda ba za a yi, kowa san makomansa. Bayan an gama wannan sai a ce wa Yahudawa, ma kuntum ta'budun, me kuke bauta ne? Su ce kunna na abudu Uzaira ibn Allah, muna bauta Uzair dan Allah ne. Sai a ce kadhabtum, lam yakul lillahi saibatun wala walad, ƙarya kuke yi, Allah bai da mata ballantana da. Me kuke so? Su ce a ba mu ruwa mu sha. Sai a nuna musu tan jahannama, kai ka ce teku ne, suna zuwa sai a tura su. Haka su ma nasara. Sai zamanto iya mu ne muka rage a cikin filin tashin kiyama, da mu da munafukan wannan al'umma. Yau su ma suna ciki, ba a ware su ba. Ai ba a nan duniya sun yi likimo a cikin mu ba? To a lokacin su ma sai a musu likimo, a musu shiru. Sun za su zata za su sha, ba san akwai gurin da su ma za a yi maganin su ba. Sai a ce wannan al'umman, me kuke jira? Domin a filin tashin kiyama bayan an gama hisabi sai a ce kowa ya tafi gurin abin da ke bautawa. Masu rana su tafi gurin ranan su, masu gumaka. Sai wannan al'umma ya zamanto muna tsaye a filin tashin kiyama, sai a ce to ku me kuke jira? Sai mu ce fa inna sami'na munadiyan yunadi liyalhaq kullu qaumin ila ma kanu ya'budu wa inna ma nantazir rabbana. Sai amma muna jiran Ubangijinmu ne. Sai Allah ya zo da sifa irin tashi, ai da wata sifa wanda ba mu san sa a cikin sifofinsa ba. Ba yanzu muna ta karanta sunan shi da sifofin shi ba, to sai ya bayyana irin sifa wanda ba mu san shi da shi ba. Sai ya ce ana rabbukum, ni ne Ubangijinku. Sai mu ce na'udhu billahi minka, muna neman tsarin Allah daga gare ka. Hadha makanuna hatta ya'tiyana rabbuna, muna da tsaye sai Ubangijinmu ya zo. A wata Ramadan ya ce wala yukallimu ila al-anbiya, ba mai magana da shi a lokacin sai annabawa. Sai Allah ya ce shin tsakaninku da Ubangijinku nan akwai wani alama da za ku gane shi? Ya ce eh akwai, shine asaq, wato asaq. Allah ce mai kushafu an saqin, ranan da za a yaye kwabari. Da aka sai a lokacin manzo ce fa yakshifu an saqi, sai Allah ya yi kwabarinsa wanda ya dace da zatinsa. In ka ce irin nawa ka zama arne, idan ka ce a ba kwabari ake nufi ba ka zama arne, ka kare ta Qur'ani. Wanda ya dace da zatinsa. Fa yasjudu lahu kullu mu'minin, kowane mu'min sai faɗi ya sujjada wa Allah. Amma munafiki a lokacin da zai sujjada sai bayan shi ta miƙe, fala yastati'una, ba za su iya sujjada ba. Tun daga lokacin ake dan fara ware su, sai an kama hanya cewa a tafi aljanna, ana ta muna za a tafi aljanna. Fa yudrabu jisru jahannam, kawai ga an sa gada tsakanin wuta da aljanna, ce ai ta kan kowa zai bi, wa in minkum illa wariduha kenan. Manzo da kace kun sai gadan nan take? Manzo ya ce ta fi takwabi kaifi, tana da santsi, tana da kusoshi da kayoyi, ga duhu, kowa za a bashi haskensa gwargwadon imaninsa. Manzo ya ce wani za a bi fitilan shi kamar bishiyan dabino, wani kamar rabin bishiyan dabino, wani kuma a ɗan babban yatsansa ne hasken, wani kuma batirinsa ya yi low, a babban yatsan ma ta kawo ta ɗauki saboda da iya shegensa ya yi yawa, wani ma ko ba hasken. To kun sa abin da Allah zai wa munafukai? Sai ana tsakiyan siraɗi sai Allah ya sanya katanga tsakanin, dan suna ta bin mu'minai, suna bin hasken su. Ba nan duniya irin mu'amalar da suka yi wa musulmai a nan duniya, irin wannan aka musu a lahira. Ba nan suna cikin ku ba, an sanadiyar musuluncin nan da suka ce su musulmai ne, an kare jininsu, an kare dukiyansu, ana musu mutanen kirki. To har lahira sai a ba su. Sai an zo tsakiyar siraɗi sai Allah ya sa faduriba lahum faduriba bainahum suri yawa, sai Allah ya sa katanga tsakanin abin nan. Suna yunadunahum alam nakum ma'akum, suna kiran suna cewa ba muna tare da ku ba ne kan a nan duniya, ba tare muke salloli ba? Sai mu ce haka ne, walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta ja'a amrullah wa gharrakum billahi unzuruna naktabis min nurikum, ku zo ku dan san mana wannan hasken kun mana, irji'u wa ku koma can duniya ku samu, mu a can muka samu wannan hasken. To su kuma a nan za a gama da su sharrin munafikai su fada wuta. Ƙarshe manzo ya ce wani idan ya hau kalbarki kamar tsawa yana taka wannan gadon kawai sai ya gaishe a ƙofar aljanna. Allah ka sanya mu a cikin su. Ba ya ce wani karrihi kamar iska, wani kaman gudun raƙumi, wani kaman gudun doki, wani kaman gudun tsuntsu. Manzo Allah ya ce wani kuma da kyar da kyar zai yayyanke, zai jajjeme, amma dai zai sha. Dan sai yana cikin tafiya Sai ya faɗi, wutan tana ƙoƙarin nan naɗo shi. Haka dai ya makalkale jikin gadon nan. Da kiran ya je ƙarshe sai ya ce, "Alhamdulillah, Allah ka bani kyautan da baka taɓa yi wani ba." To Allah ya samu muna zuwa mu shige. To wannan da duka suna cikin abubuwan da suka ƙunshi tayan tashin kiyama, duka za ka yi imani da su. Ina fata an gane. Wannan shine babban ceto wanda annabi zai na hisabi. Sai kuma sauran ceto, kamar yadda na faɗa, kowa yana wannan, annabi zai yi wannan ceton shi ma. Misali, ya roki Allah a fito da waɗanda suke da zunubi cikin musulmai a wuta. Annabi zai yi ta zuwa yana kwaso su, har ma ƙarshe ya ce a masa izini duk wanda ya ce la ilaha illallah a ciro shi a wuta. Sannan mala'iku su ma za su yi, Allah shi ma zai yi ceto. Manzo Allah ya ce Allah zai damka a wuta, ya damka ya ɗebo wasu bayi a cikin wuta. Manzo Allah ya ce a sa su a wani ruwa ana ce musu, ana ce ma'ul hayat. In an sa wasu wannan ruwa, za ce sukan tsiro kamar yin da wato tsiro yakan tsirowa. Ina fata an gane. To wannan shine nau'in ceto. Da haka babban ceto annabi shi kadai ke, annabawa ma ba sa yi. Amma ƙananan ceto, mace idan 'ya'yanta guda uku suka mutu jarirai, za su cece ta zuwa aljanna, ko biyu. Haka nan mutum yana da ɗa ya ɗan fara girma ya mutu, ya yi haƙuri, shi ma zai cece shi. Haka nan mahaddacin Alkur'ani zai ceta shi ma daga cikin ƴan uwansa. Ina ba ta an gane. Jai malaci, hal tudlabu shafa'atu min al-amwat? Shin ana neman ceto a gurin matattu? Malaci, la tudlabu shafa'atu min al-amwat, ba a neman ceto a gurin matattu, li anna shafa'ata milkun lillahi wa mulkin Allah shi kadai ne. Qala ta'ala, qul lillahi shafa'atu jami'a, kace ceto duka na Allah ne, wani wato bai mulka ba. Ina ba ta an gane. Da haka ba a neman ceto a gurin wani. Ina ba ta an gane. Ma shuruɗu shafa'a? Tambaya ta 81. Mana ce me sharuɗan shafa'a, ceto? Mana ce shuruɗu shafa'ati ithnani, guda biyu ne. Al-awwal idhnullahi lishafi an yashfa, shine izinin Allah ga shi wanda zai yi ceton ya ceto, dan sai da izinin Allah shi wannan zai ceton. Qala ta'ala, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhni. Allah ce waye sai ya ceto a gurin sa ba tare da izinin sa ba? Na biyu, ridallahi anil mashfu'i lahu, yaddan Allah ga wanda shi za a cecen. Qala Allah ta'ala, wala yashfa'una illa liman irtada, ba sa yin ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. Kaga ceto tana da sharadi guda biyu kenan: izinin Allah, sannan yaddan wanda Allah ya yarda da wanda shi za a ceton. Bayan kita liman takunu shafa'a, ga su waye ake ceto? Takunu fi ahli tauhid, ma abuta tauhidi. In dai ka mutu kana da tauhidi, ko akwai dan wato yan abubuwan da za su iya kai ka wuta ko remedial kai a can, to sanadiyan tauhidi za a kuma to da kai. Ina ba ta an gane. Kana akwai wanda za su je wuta su yi remedial. Allah ya kare mu. To in dai mutum yana da tauhidi, ko da misali akwai wasu 'yan laifuka da za su iya tunkuɗa shi wuta, to insha Allah ta sanadiyan tauhidin sannan zai shiga aljanna. Ina ba ta an gane. Wani ma ko wutan ba zai gani ba, ga laifukan. Akwai mutumin da zai zo tashin kiyama, Allah ya ce masa kayi kaza, ya ce Allah na yi. Kayi kaza, ya ce Allah na yi. Ranar ba musu, kana Musa ma kafa za ta ba da shaida, hannu ya ba da shaida, kasan ma ta ba da shaida. Yau ba zai tuhaddisu akhbara haka kenan, ta ba da shaida kasan. Ina ba ta an gane. Allah ya gama lissafa masa wannan laifukan, ya ce din na yi. Sai Allah yake cewa to a duniya dai na satarta ka, ban tona maka asiri ba lokacin da kake wa'annan laifukan. Ta yau ma tafi sai da tauhidin ka, baka shirka, yau ma na rufa maka asiri, tafi, ba zan tona ma asiri ba a yau ma. Ina ba ta an gane. Da haka tauhidin nan mu riƙe shi gangam, kar a da same ka da shirka, kar a same ka da neman taimakon waliyai mushaye. Ina ba ta an gane. Kar a neme ka ka zo faɗuwa ka kira Shehu. A'a, Shehu shi ma yana ta kansa. Ina ba ta an gane. Ka riƙe Allah shi kadai, ba ruwanka da guru ko laya. Gari na wayewa kai azkar ɗinka. Idan kai azkar ɗinka, ka ji ka da nauyi da ƙarfi, ka ji ba abin da ya sai taɓa ka. Idan yamma ta yi, ka yi wannan. In ka zo kwanciya ka yi wannan, wallahi ka samu kariya. Allah ya kare mu. والدليل قول رسول أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة, wace mafi rabauta da samun ceto ranar tashin kiyama, man qala la ilaha illallah, wanda ce la ilaha illallah khalisan, wato tacacciya, wato min kalbi, cikin ransa, wato ya faɗa yana da yaƙini, ba kokwanto, ba shakka, ba ɗar, ba shirka. Ya ce to wannan shine mai samun ceto. Allah ka sanya mu a cikin su. Rawal Bukhari. Tambaya ta 83: ma hukum man istahza wa sakhira billahi ta'ala wa kitabi aw dinihi aw rasulihi? Me hukuncin wanda ya izgili, wa sakhira, ya izgili Billahi wa Allah ta'ala au kitabi, ko izgili wa littafin Allah, au dinihi au rasuli. Dan za ka ga musamman matasan mu na TikTok suna ire-iren wa'annan. Kaga mutum ya zo yana izgili da Alkur'ani ko izgili da sallah, kaga mutum ya ɗauki sallah a bar wasa, ko izgili da wani abu na shari'a da ya tabbata tabbatacce, misali izgili da gemu, izgili da ɗangala wando, ina ba ta an gane, izgili da duk wani tabbato, me hukuncin wannan a shari'ar musulunci? Kaga mutum na izgili da azumi, an mai da azumi abun wasa, to me hukuncin wannan? Malai ce man sakira bi shay'in min zalika, duk wanda ya izgili wa Allah ko wa littafin Allah ko wa addinin Allah, dan Fodi ya ce ko wani abu da ya tabbata tabbatacce a addinin Allah, a littafin Sirajul Ikhwani, malai ce fa hukumuhu annahu kafirun, hukuncin sha'ar ne kafiri ne. Mutum ya zo yana comedy sa dan neman followers yayi da sallah, to ya zama arni. Yayi da sunnan annabin Allah, ya zama arni. Yayi da Allah, ya zama arni. Yayi da wani tabbataccen abu da musulmi, ya zama arni. Da haka abu ne mai girma, wa tahsabunahu hayyinan wa inda Allah azim. Wanda maza ke cewa bawa zai faɗi wata kalma wanda bai damu da ita ba, amma za ta kai shi ƙasan ƙasan jahannama bai sani ba. To halin da muke ciki ba kenan. Za su ɗauki wani abu na shari'a sai suka suna wasa da shi, sun ɗauki abin normal ne, sun ɗauki abin normal. Yanzu kwanaki wasu matasa ne fa na gansu da ihrami a ɗaki suna zagawa suna labbaik Allahumma labbaik. Yanzu wannan ba wasa da shari'a ba ne? Wasa da shari'a ne. Allah ya rufe mana asiri. Haka nan mutum ya izgili da gemu, ya ce da Allah da gemu kamar bunsuru, to duk ya zama arne. Ko ce da Allah ke shegen sa hijabi kamar wata bushiya, ya zama arne. Ka dangala wando kamar wani wandon kaninka, ya zama arne. Ina ba ta an gane. Yawa, wannan shine asalin karatun. Yawa, in an yi kara ne a ce kafiri, ko da ke wani tsoho ya ga wasu kiristoci ya ce sannun ku yayan arna. Suka ce a'a ba kiristoci ne, ce da turanci ba, ce da turanci ne kiristoci, amma da wasu ce arna ne. Na'am, Allah ce kul abillahi. Wannan wasu munafikai ne suka ja gefe suna izgili wa annabin Allah da sabon, suna cewa kai mu ma ra'ayina mithla qurra'ina, mun ba mu ga kwatankwacin irin waɗannan makarantan mun ba, ga shegen cin abinci. Wai annabi ne ya ga masa da sabansa, ga tsoro gurin an haɗu da abokan, wai annabi ne ya ga masa haka. Ku duba irin jarumtan sabon annabi a lokacin. Shikenan sai wani ya zo ya ga annabin Allah, ya suka ce wallahi rasulullah ba haka ba ne, kawai dai ina irin dan taɗi na rage tafiyan nan shi muke yi. Sai mala'ika ya zo da wannan, kul abillahi, shin wa Allah din, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasuli, da nan kuntum tasta kuke izgili, la ta'tadu, ya ce kar ku kawo hanzari ku ce ai muna taɗi kaza kaza, qad kafartum ba'da imanikum, kun zama arna bayan da kuna da imani. Da haka kenan mutum kan iya zama wato kafiri bayan da shi mumini ne. Amma su yanzu irin su Rasul Jarima da tawagansa suna ga wai shi musulmi ma duk abin da ya daidai ne, ana ce ana kafirta masu sallah. To ga wannan Allah ya ce kad kafartum ba'da imanikum, kenan mai imani kai zama mene? Kai zama kafiri. Ga ayan karara ce innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdu sabila. Kenan musulunci ƙofa ne, ana shiga ana fita. Amma ga sai cewa ana kafirta musulmi, wai ma'ana duk iskanci da musulmi ga dama yayi inda ka ce la ilaha, alhalin ba haka ba ne. In an zo ayan da take bayani akan kafirci sai su ce wai ai ana yi da masu bautan dodo ne. In an kawo magana sai a ce ana nufin mushriku Makkata ne. To yau akwai mushrikai a Makka ne? Kaga ba amfanin karanta ayan kenan. Sun manta da mushriku Kano, sun manta da mushriku Bauchi, mushriku Sokoto. Ita ayan Qur'ani tana bayani akan mushriku duniya ne, ba mushriku Makkata ba. Yanzu kan ma Makka ba mushriki. Tana cikin ƙasashen da babu gurin da wani bautan wani kowa bayan Allah. Babu church yau a cikin Saudiya kaga wai church an abin nan babu shi. Balantana kuma a samu wurin bautan gumaka. Amma sabon tsiya da ɓata addini, in sun zo ana bayanin mushrikai shirka, ya ce ana bayanin da mushriku Makkata ne. Sai ya zama to kai da ake maganan da kai kwata-kwata tunanin ma baya ma zuwa kana ciki kai, ko za ka iya shiga ciki. Allah ya ruba mana asiri. Na'am, malam yake cewa to fa karatukan yau ɗin nan suna da girma sosai. Ma ma'anar wala wal bara, ba ma ja kenan.
Duk da su kansa yan mazin sun fara ganin illanta ai. Sun fara ganin illanta. Shi dan bid'a bai da amana. In ka ga bai yanka ka ba, to bai samu ka ba ne. Amma daga ya samu ka, wallahi zai sanya ka yanka ka. Yawwa, ba mutanen kirki ba ne. Ba a haɗa kai da su. Irin wa'annan najasan. Ba ga mutum, akwai lokacin da muka taɓa kiliya da Makari a harami, ko kyakkyawan kallo ban masa ba. Wallahi ko kyakkyawan kallo ban masa ba. Wallahi ba a haɗa hanya da irin wa'annan mutanen banzan. Kama ga wasu sun sabiya da munafurci kawai dai mu zamanto irin an ɗan samu kusanci. Eh, mene? Har zama guri ɗaya, ana cin abinci, ana cin kaza, ana taɗi, ana raha. Wanda waɗanda suke irin waɗannan abubuwan da a cewa annan yan bid'a iyayensu suke zagi, wala ba za su je wannan kusa da su ba. Amma sun zagi Allah, sun zagi annabin Allah, sun zagi sunna annabi, amma duk da haka kana kusantan su, kana ga ai a zo a haɗa kan musulmi. Allah ya kare haɗa kanmu akan hakan. Allah ya sa mu ci gaba da rarrabuwa har kowa ya mutu ya je haɗu da Allah. Yawwa, wallahi ba maja, ba wani tsinanne da arne da za mu yi maja da shi. Aslim taslam. In kana so mu haɗa hanya shine musulunta. Mu ba mu ce ka bi kowa ba. Bi sunna Qur'ani da sunna a fahimtar salaf, sai mu zama uwa ɗaya uba ɗaya. Idan ka ce ba haka ba, kai yamma mai gaba. Ba wani abu da zai haɗa mu da kai. Yawwa. Ba wani abin nan. Da haka nan malam zai mana bayani akan maja, alwala'u wal bara. Alwala'u shine jibinta, albara'u shine barambar. Ka jibinci wanda Allah da manzansa suke so, ka ki wanda Allah da manzansa suke ki, shine alwala'u wal bara. Allah da manzansa suna son kafirai, suna kin su ko? To sai ka ki su soma kai ma. Allah da manzansa suna son yan bid'a, sai ka ki su. Na wani yana cewa wai ina ne aka ce a zagi dan bid'a? To kawo mana inda aka ce kar a zage shi. To mu muna da gunda annabi ya tsine wa dan bid'a ma. Kai ba dan bid'a ba, wanda ya ba wa dan bid'a mafaka, manzo Allah ce Allah ya tsine masa albarka. Za a yi wani azumin, za a yi wani wa'azin maulidi, ko in ce za a zo a yi tatsuniyar maulidi, kana da dan bid'a gaban gidan, sai a da ku dan iya kara ku karaso tan, to ka zama tsinanne. Ana ta zikiri, eh, sai ka ce ku dan karaso ga wannan guri, irin zikiri da ake na tsalle tsalle, na tsallen kwano, to ka zama tsinanne, in ji annabin Allah. Da ka kaki wanda Allah da manzansa suke ki, ka kuma so wanda Allah da manzansa suke so. Ina fata an gane. Ma ya ce alwala'u huwa almuhabbatu wan nusratu lillah. Alwala'u shine ƙauna da taimakekeniya dan Allah wa rasulihi, wato da kuma annabinsa, wal musulmi, da musulmai. Ka so mutum dan Allah da annabinsa da kuma musulunci, yana tare da musulmai, wannan shine alwala'u. A lokacin da mutum ya kauce wa Allah, ya kauce wa annabin Allah, ya kauce wa jama'a musulmi, ka ji kana ƙinsa, wannan imani. Wa dalilin qawlihi ta'ala, dalilin shi ne faɗa lahu, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu. Iyaka majibincinku, masoyanku shine Allah wa rasuluhu, da annabinsa, wallazina amanu, wanda suka yi imani. Kaso Allah, annabinsa da muminai. Allazina yuqimuna salata, waɗanda suke tsayi da sallah, wa yutuna zakata, sannan suke ba da zakka, wa hum raki'una, suna masu kankan da kai. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu, wanda ya juya wa Allah baya, ya juya wa annabin Allah baya, wallazina amanu, da nan da wanda suka imani, to ya sani fa inna hizballahi humul ghalibuna, wato ya fa sani rundunan Allah su suke da wato rinjaye. Ba ƙungiyar Allah ba, rundunan Allah. Alhizbu shine runduna, tawagan Allah su ne masu imani muminai. Humul ghalibuna, su ne masu cin nasara. Idan ka bar tawagan musulmi, shi yasa kar ku damu Ahlus sunna cewa ai ko yan kaɗan ne, kasan suna ce wannan ai dukan kuma nawa kuke, wani to dukan sa an tara su ba su cika cikin roka ba. To ko ma ba mu kai rabin roka ba, akan wannan shine muka ji daidai, shine muke da yaƙini muna bauta a cikin abin nan. Kar ka damu da taron yuyuyu. Ba yin da a Qur'ani aka kira mutane masu yawa aka ce mutanen kirki, ce aktharuhum, sai ga ce la ya'lamu aktharuhum, fasu aktharuhum, inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Amma in ka ji an ce qalilan, ka ji an ce ma tu'minu qalilan ma tadhakkarun qalilan wa qalilun min ibadiy shakur. Daga an kira ta ka ji an ce yan kaɗan. Da kar taron yuyu ya dame ka, ce ai kawai su kaɗai suka ware kansu. Eh, mun ware kanmu.
Allah ma da ya tashi rantsuwa ya ce la'amla anna jahannam.
Min aljinnati wan nas ajma'in, ƙwarai da gaske.
Kwarai da gaske. Sai Allah kuma ya ce wa in tubi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Allah ce da za ka yi in kai bai yawa wa mafi yawan yan ban kasa, sai sun kau da kai akan hanyar Allah. In ka ce za ka biye wa mafi yawan yan kasa, to za ka bar hanyar Allah. Da haka kar mu damu wai da yawan kaza kaza, a'a, mu tsaya akan imanin mu, akan aqidan mu. Duk wanda ya saba kar mu damu da shi, duk wanda ya abin nan kar mu damu da shi. Wannan yuyuyu din da ake duk kar mu damu da waɗannan abubuwan. A ce wai jama'a kaza sun taru, to sai me? Sai me? Lokacin da Dakta, Allah ya ji kan rai, ba shi kadai ba ne, wasu abubuwan ya ringa fitowa yana fito da suna aqida na tauhidi na sunna, ana ganin shi ya cika zabi, ya cika bala'i, ya saba wa wani, ya yi raddi wa wani, ya yi kaza, ya yi menene. Amma ko maki ya san ya ci nasara wannan bawan Allah, ko ba haka ba? Wal aqibatu lil muttaqin. In dai zaka yi dan Allah, kar ka damu da duk wani ƙalubale da zaka haɗu da shi, akwai cin nasara. Wallahi ko makiyin Allah ya san Dakta ya ci nasara. Duk duniyan nan, duk yin da ka zaga, in dai ana jin harshen Hausa, sai ka ji ana labarin Dakta. Mutane zaka suna turo muku sako, wani ya ce wallahi ina America, ce wallahi ina America, ni masoyin Dakta ne, Allah jikan shi, Allah ya kaza, ce wallahi ina China. In a tafiya kake a harami, kaga mutum ya kira ka ce wane, Allah jikan Dakta, kaza kaza, mu ne ɗaliban Dakta na abin nan. Kai, akwai da wani ɗan majalisa, wani tsohon ɗan majalisa a Kano, wala muka dawo da shi a jirgi ɗaya, yake ce mana kawai sai tana ta ban labarin Dutsen Tanshi majalis, tana ta abin nan, ce masa ai mu da yake ce ai mu ɗaliban Dakta ne na ɓoye. Wala kai ke gaya mun, har ma lokacin yake ce mun dan Allah idan na ƙaraso in haɗa shi da Dakta su gaisa. Lokacin ina ga na zo wata Litinin haka, sai zamanto Dakta ya fita a wannan rana. To ni kuma lokacin a satin da kuma makaranta ban samu haɗu da shi ba, ban samu na haɗa su ba. So ko mutum ya ƙi, Allah ya san bawan Allah ne ya ci nasara. Dama me ko ne mai dawa yake nufi? A isar da saƙon a fahimta, to an fahimta. Sai ga mutum wani gaye ne da dunkunkulen gashin shi, amma ka je na cewa iyaka na ko iyaka na, ko ba haka ba? Kwanaki ma sun da kasa yan tsara suka ce wallahi ka kara taba wani akan tauhidi. To alhamdulillah, sako ya isa. Wal bara huwa bughdul kufri wal kafirin wa mu'adatuhum. Idan an ce albara'u kuma shine kin kafirai, in kafirci da kuma kafirai da yin gaba da su. Ina fata an gane, da kuma wani duk mai nau'i na sabo. Na abin da ake nufi da aka ce wani mai sabo ko kafiri akai, ka ji kyamansa, ka abin nan, ka ji kyaman tafarkinsa, ka ji kyaman hanyar da yake, ka ji kyaman abin nan shi, amma ba shi zai hana ka kira shi ka kuma tautasa masa a gurin kiransa ba. Ina fata an gane. Wala shi sa wani sa'in ko mun dan buɗe wuta haka, idan muka yi tunanin ɗan ɗaiɗaiku da muke samu a yan bida nan, sai mu ɗan yi sassauci. Yanzu ranar mun yi wani posting mai ɗan karen zafi. Malam Sani yana nan. Malam Sani ya ce, malam gaskiya admin ya ɗan sauka layi. Ya dai muka ce to a goge, a ba su haƙuri. To wani sa'in ɗan waɗanda ake ɗan ribata, don wallahi ana ribatan su, ana na ribatan su, alhamdulillah. To ire-iren wannan wani sa'in sai muke ɗan sauke abin nan. Ina fata an gane. To ba laifi ba ne a kyautata musu mu'amala. Kana da wani makwabci ɗan ɗarika Tijjani, ka kyautata masa mu'amala, ka masa mu'amala mai kyau, ka kira shi cikin mene, cikin hikima, ya fahimci sunna ta hanyar wato mu'amalolinka masu kyawu, ta hanyar gaskiyanka, ta hanyar wato mu'amalanka mai kyau da kake masa. Ina fata an gane. Haka nan su ma kafirai. Amma fa yau ko kafirai ba mu iya kira. Eh dai kawai mutum ya haɗa shi da wani Sunday in ya muri ya ta cutansa. Ta ba zancen ya fahimci ya gane ma addinin ka na ƙwarai ne. Ina fata an gane. Wa dalil qawlu ta'ala qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Allah ce da haƙiƙa kuna da abun koyi mai kyau cikin lamarin Annabi Ibrahim. Wallazina ma'ahu, da wanda suke tare da shi, iz qalu liqaumihim, a yanda suka ce wa mutanen su, inna bura'a'u minkum, mu kan mun yi baran baran ba mu ba ku, wa mimma ta'buduna min dunillah, mu kan mun yi baran baran da abubuwan da kuke bauta ku ba bayan Allah. Kafarna bikum, mun kafirce da ku, wa ba da bainana, sannan ya bayyana tsakaninmu, wa bainakum, da ku, al'adawatu, wani wato adawa, gaba, wal bagaba'u, da kiyayya, abadan, na har abada. Yaushe za mu daina?
Hatta tu'minu billahi wahdahu. In ka kuka mun daina, sai kun yi imani da Allah shi kadai. To wannan shine tsakaninmu da kowane kafiri da kuma kowane ɗan bid'a. Akwai gaba da kiyayya tsakaninmu da ku kafirai ta har abada. Ba za mu taba son ku ba. In kun ga mun so ku, sai kun kuma imani da Allah. Haka nan ko yan bid'a, ba za mu taba son ku ba har sai kun dawo kun imani da mene? Da Allah. An gane? Tambaya ta 85. Mun yi tambayoyi nawa kenan yanzu? O, an 15?
Dama akwai saura biyar. An yi akwai saura biyar.
Na mene?
Dama dai
Saura 15 na ƙarshe.
A yau dai an yi wannan, an yi 10.
Jai, to bari mu ɗan ƙara kaɗan, mu tsaya 80 ko da bakwai haka. Ma hukumu taniyatil kuffari bi ayadihim mislu idil Christmas? Ka wannan babban karatu ne. Mu bari sai gobe. Mu bari sai gobe. Eh? Ko kuma a ƙara? Jai, ma ya ce ma hukumu. To mata, kun san mata. A ƙara ma jai, okay, eh, asalin za mu ƙara guda ɗaya ko? To bari mu tsaya akan nan. Me hukuncin attahani'atul kufar, wato taya kafirai murna? Attahani'a shine taya murna. Uhanni'uka ala kaza wa kaza. Wato me hukuncin taya kafirai bi a ayadihim, wato murna da ididdikan su da suke yi, mithli idil Christmas, misalin idin Christmas? Ai je mun yi magana, ai ranar mun yi magana kashi. Qala Shaykh Ibn Uthaymin rahimahullah, Ibn Uthaymin yake cewa tahani'atul kuffari bi idil Christmas aw ghairihi, taya kafirai murna da idin Kirsimas da suke ko waninsa, min ayadihim addiniya, wato taya su murna cikin ididdikan su na addini, haramun bil ittifaqi, haramun ne da ittifaqin malamai. Bai halatta gan shi ka ce Merry Christmas ko Happy Christmas ba. Kama naqala zalika Ibn al-Qayyim, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya cira to fi kitabi Ahkami Ahli Dhimma, a littafin mai suna Hukunce Hukuncen wato Ahli Dhimma, fatawa Ibn Uthaymin, juz'i na wato 3, shafi na 100, ai shafi na 44. Ina ba ta an gane. To arifil biɗa, anan za mu tashi. Wasilan shirka kenan. Za mu dira kan biɗa gobe Allah kai. Da haka dai bai halatta ka taya kafirai murna wato wani iri cikin ididdikan su ba. Ina ba ta an gane. Haramun ne, haramun ne, bai halatta ba. Ina ba ta an gane. Na mun akwai tambaya sai abin nan. Yawa an ta haɗu ko? Masha Allah. Na'am, ai tambayoyi. Na'am. Arama. Ya yau, arama. Ai tambayoyi. Wa alaikum salam. Na'am. Eh, me tambayan ka alwala wal bara?
An ce za yi auren
Na'am. Jai, wannan malami yana yayi tambaya mai kyau. Yace muna bayani akan alwala wal bara. Shin auren Ahlul kitabi to yaya kenan? Ina fata an gane. Yaya kenan? Yawa malam ta ringa juyawa. Dan yana dan murama amma dai na'am. Ina fata an gane. Shi yake cewa to yaya haka? An ce ka so muminai ka ki kafirai. To yaya? Afwan, akwai masu dan mana surutu. To yaya za a ce ka ƙi mumini ka ƙi kafiri, kuma a ce an halatta maka ka auri ahlul kitab, misali Kirista ko Yahuda, su ne ahlul kitab? Meye hukuncin haka, in ji malam? Kamar ya ci karo da alwala wal bara. A bai ci karo ba. Ina fata an gane. Me yasa bai ci karo ba? Idan ka duba shi ne, da farko baya halatta mutum musulmi ya auruwa ne, ai mace musulmi ta auri mene? Ta auri Kirista. Baya halattan wannan. Me yasa? Sai da namiji ko da shi mene? Shine sayyid, shine shugaba. Yanzu za a iya samun mace wato musulma ta auri kafiri, kaga tana ƙarƙashin sa, ƴaƴansa duka za su fito mene? A kafirai. Zai yi abin nan. To amma shari'a da ta duba sultan da shi namiji yake da shi, wanda na farko matan nan zai wahala a ce ta juya shi mene? Zuwa addininta. Sai addinin musulunci mene? Sai ya halatta mana haka. Halal ne, ba wajibi ba ne.
Halal ne, ba wajibi ba ne. Ina ba ta an gane. Daidai yake da cin tuwo. Yanzu cin tuwo, in ka ga dama ka ci, in ka ga dama mene? Yau yanzu ba wanda zai ce in ya ci tuwo yayi sunna. To haka na Ahlul kitabi, ba wanda zai ce in ya aure Ahlul kitabi yayi sunna. Ba wannan. Ina fata an gane, halal ne. Ina fata an gane. Da haka ba zai ci karo da wannan aqida ta alwala wal bara ba. Na'am. Na'am. Musamman kafiran cikin su. Wannan shi ma haramun ne. Wannan shi ma yana cikin adamul wala'i wal bara. Nuna soyayya wa 'yan ƙwallo. Kaji mutum yana bala'in san Messi. Ko ba haka ba, kullum yana rigar Messi, kullum yana bibiyan Messi. To wannan aqida ya ruguza wannan ɗaya daga cikin aqidun musulunci. Wannan ya cikin ya haɗu ya tafi gurin Allah ya shiga aku. Da haka haramun ne. Ina fata an gane. Allah ya kare mu. Na'am. Su'alun akhar? Akwai wani tambaya? To insha Allah za mu tsaya haka. Wa alaikum salam.
Sa mutum zai gane wannan ahalin.
Na'am. Afwan da Allah. A Ahlul kitabi su ne Yahud da Nasara, Kirista. Kirista ne yanzu su ne ahlul kitab. Yahudu su ne ahlul kitab. Ina fata an gane. Su ne kawai. Su ne aka halatta auren su, amma kamar mushrikai pagan wanda ba su da addini, wasu wannan ba halatta wato auren su ba. Nan ɗin kuma wa mazajen musulmi aka halatta haka. Ya halatta namiji ya aure ahlul kitab, amma mace bai halatta ta aure mene kafiri ba. Ina fata an gane. Na'am. Na'am.
Wani magana batun cewar Allah ya halicci halittu guda uku.
Na'am.
Wannan wanda daga farko kace akwai Annabi Adam. Akwai sauran biyu.
Eh, akwai jannatul adin. Suka ce na uku shine jannatu adin. Ai na biyu mene? Lawal ma a la la, ba alƙalam ba ne. Ina ga shine Zabur. Zabur shine ya rubuta sa da hannunsa, Zabura. Zabura, Annabi Adam, sai jannatu adin. Wannan abubuwa guda uku ne. Na'am. Za mu tsaya haka insha Allah, abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, kuma za mu zo mu karasa. Abin da kusure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam. Lalle fanka sai bom sai dai ina mura.